To kuma akwai abin da ya zama shi ma dole mu ɗan yi magana a kansa, da yake mun ji shi ma abin yana ɗan yawo, wato kowa yana faɗi sonka. To kaga ya zama dole ne mu ɗan ce wani abu, wala Allah zai amfani masu imani. Na san duk wanda ya san tarihin harkar nan ya san muhimmancin haɗin kai, kuma duk wanda ya san ita wannan da'irar ta Kano ya san yadda muka ba wa batun wahada muhimmanci. Mukan yi ƙoƙari mu shiga har ma cikin Kiristoci mu gayyato su saboda wahada, mukan shiga cikin 'yan Ƙadiriya, mukan shiga cikin 'yan Tijjaniya, mukan shiga har cikin mutanen Wahabiya. Mu a nan garin duk wanda da yake kallon mu da idon basira ya san muna wannan ƙoƙarin. Wanda duk kaga bai wato ainihin matso kusa da mu a yi wahada ba, to shine bai ga dama ba. Amma muna iyakacin ƙoƙarinmu. Ko wannan zaman da muka yi na Ashura kwana 15 ɗin nan, kaga mun gayyato mutane daban-daban tsakanin waɗanda suka samu damar zuwa da waɗanda suka ba da uzuri. To kaga wannan shaida ne kan cewa mun damu da kyau da wahada da wato ainihin da haɗin kai. To amma ba zai zama kuma a ce wai wahadar tamu ko haɗin kan namu ba shi da ƙa'ida ba. Ba shi a barkatai ne misali, ba shi da kowace irin ƙa'ida. Dole zai zama yana da ƙa'ida. Alal misali, ta yaya za mu iya haɗa kai da mutumin da lokacin da aka yi waƙi'ar Zaria ta 12 ga watan Disamba 2015, to ta yaya za mu iya haɗa kai da mutumin da ya biki, ya murna, ya farin ciki, ya fito ya gaya wa duniya cewa shi yana tare da makasanmu? Irin mutanen da suka dinka taron addu'a suna liƙa fosta ta Buhari da 'yan Rufa'i da Ganduje. Buhari da 'yan Rufa'i da suka kashe sama da mutum 1000, kuma a daidai lokacin suna kashe mutane a Abuja. A nan Kano kuma su Ganduje sun kashe wajen mutum 40, shi kuma wani sai izo yana liƙa fastocinsu da banoninsu yana musu addu'a. To wannan wani irin haɗin kai za mu yi da shi? Za mu haɗa kai da shi ne akan cewa eh, mun mu haɗa kai mu da shi mun yadda a kashe mu? Kaga wannan matuƙar ba nadama yayi ba, ya gane abin da yayi ba daidai ba ne, ya dawo, to kaga ba ran da za mu haɗa kai da shi ai ko? Kaga haka al'amarin yake. Wato da yawa akwai ƙungiyoyi a nan Kano misali da wasu garuruwa da sun ta biki ne suna murna, suna cewa ai hakan yayi, an yi musu maganin 'yan haraka, kuma gara da aka yi haka su yanzu ne za su zo su baje koli su yaɗa shi'a. Haka suka dinka faɗa a nan garin. In ba ku manta ba, akwai 'yan ƙungiyar da suka yi taro a nan Kano, suka yi taro da jami'an tsaro da 'yan jarida, suka ce taron makasudinsa shine su gaya wa duniya cewa sun barranta, ba su ba mu, mu daban su daban, su ba mu ba ne, mu ba su ba ne, saboda kar a sake haɗa mu da su. Har a lokacin ma ɗan jaridan BBC, wakilin BBC ya zo ya same ni a Markas, ya ce to ga wayannan mutanen sun yi taro kuma ga abin da suka faɗa, to yaya ni me zan ce? Na ce to mu dai musulmi ne, idan su musulmi ne musulunci ya haɗa mu da su, kuma mu 'yan mazhaban Ahlul Baiti muke bi, idan su ma mabiya mazhaban Ahlul Baiti ne mazhabi ya haɗa mu da shi. Na ce amma da gaske ne mu 'yan gwagwarmaya ne. An na ce masa ta iya yiwuwa sun yi wancan abin ne saboda tsoron abin da ake mana. Na ce to idan haka ne muna kira ga masu kisan nan da su kada su taɓa su, mu su ci gaba da kashe mu in sun ga dama. To wayannan mutanen da suke da wannan ra'ayin cewa eh ya kamata a kashe mu, akwai wani ma daga cikinsu da ya ce, da yake cewa ya za a yi a tare wa shugaban sojoji hanya. Ya ce ko shi ne shugaban sojojin abin da Buratai ya yi shi ma haka zai yi. A bainar jama'a ya faɗi wannan. Akwai kuma wanda a nan asibitin Aminu Kano shi ma aka yi waya da shi, shi ma yake cewa ina waya, ya ce ai sai da aka sanar da su abin da za a yi wa 'yan haraka, mu kenan. Dama an sanar da su cewa a yi mana abin da za a yi mana. Ya ce kuma abin da aka yi mana ya yi daidai. Ya ce yanzu kaga sai su fito su bararraje su koyar da mutane Shi'a. To yanzu dan Allah ya za a ka haɗa kai da waɗannan mutanen? Ya za a haɗa kai da mutanen nan da sai da ƙa'id da kansa ya ce musu su zo su haɗa kai da ma'abocin tuta Malam Zakzaky, amma suka ƙi, suka ci gaba da an ta yau zage-zage da sharri da ƙage? Wani irin haɗin kai za ka yi da waɗannan mutanen? Ko kuma wani irin haɗin kai za ka yi da mutumin da ya kafa ƙungiya? Ƙungiyar nan kuɗi yake nema da ita, yana Allah Allah ne a kira shi cikin 'yan uwa. In aka kira shi cikin 'yan uwa sai ina da mai ɗaukan hotunansa dama, sai a ɗauke shi a hoto a yi masa bidiyo, sai ya tura ƙasashen waje, sai ya ce mu wato ainihin ba musulmi ba ne, shi ya musuluntar da mu, kuma ya ba mu mazhabin Ahlul Baiti. Haka fa suke yi fa. Za ka lura ma masu ɗaukan hotunan nasu ba sa bari hoton malam ya fito don kar a gane almajiran malam ne mu. Ka gane ai, saboda su yi business. To ya za a yi mu haɗa kai da wannan mutumin da zai zo ya yi business da mu, ya nemi kuɗi da mu? Mu muna neman yarda Allah, shi kuma yana neman ƙwandala. To kaga irin wayannan ba zai yiwu irin wayannan a ce wai haɗin kai ba. Kaga su gyara abin da suke, su gane ba daidai ba ne, sai su zo mu ci gaba da haɗin kai. Amma ba ranar da za mu yarda wani ya laɓaɓo cikinmu ya zo wai yana neman kuɗi da mu. Ka gane ai. Ko kuma irin mutanen da wato ainihin za su kwashi 'yan uwa, su karɓi kuɗin 'yan uwa, su kwashi 'yan uwa su kai su wata ƙasa irin su Iraki, su kai su, su ce za su samar musu makarantu, za su yi karatu mai zurfi, sai sun kai su wannan ƙasashen sai su watsar da su. Yanzu haka irin waɗannan mutanen akwai, muna da kes ɗin wani wanda shi ma yake irin wannan, sai ya kwakwashi 'yan uwa sai ya kai su Iraki, sai ya watsar da su bayan ya karɓi kuɗaɗen su. Sai dai ƙungiyoyin ɗalibai na Iraki ne suke ɗan ƙoƙarin su kula da waɗannan mutanen. An ɓata wa Afirka suna, an ɓata wa harkar musulunci suna. A ƙasashen Larabawa da sun ga fararen fatan nan, da sun ga baƙin fata, cewa suke yi Zakzaki, Zakzaki, haka suke cewa. To amma da aka fara kwakwasar mutane ana kai su can, suna ɗabi'u maras, saboda kowa da kowa ma ɗauka ake yi. To yanzu kaga mutumin da yake wannan ɗabi'ar, kuma muna da wannan labarin, akwai kes ɗinsa a hannunmu, sai kuma mu haɗa kai da shi, sai kuma a ganmu da shi a wurin taro, abin nan wato ainihin mun zauna tare ana ɗaukan mu hoto. Mu ma irin wannan ɗabi'ar muke yi kenan. Ko kuma irin mutumin da wato ainihin zai kutso cikin 'yan uwa, kuma har ma ya samu nasarar kashe auren wani, ya aure matar, kuma kowa ya san wannan, shi ma sai a ce kuma wai haɗa kai za mu yi da shi. Wani irin haɗin kai ne wannan? Saboda haka magana ta gaskiya, wato dole mu gaya wa 'yan uwa cewa a san wanda za a rinka gayyatowa cikin 'yan uwa, a san wanda za a rinka gayyatowa markazin 'yan uwa. Ka gane ai. Ba yanda za a yi mu zura ido shikenan kowace shara, kowane juji sai a kwaso shi a yaɓo shi haraka. Muna da tsari, muna da jagoranci, mun san abin da muke yi. Ba za mu bari waɗansu su wato ainihin su mana wasa da imani ba. Wannan saƙon saboda na ji ana ta hayaniya, ana ta surutu dangane da matakin da muka ɗauka a markas, to shi yasa ya zama dole shi ma wannan 'yan uwa su sani. Allah ta'ala ya jibinci al'amuranmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani abu da nake so Sa'idu ya fahimci wani abu, an ce ɗin ma da yake faɗa duk duniya a bakinsa aka ji wannan kalmar, amma baka sani ba. Akwai Ibrahim Badawa, wakilin harkar Badawa, da bakinsa ya ce min Sunusi ne ya tara su ya gaya musu wannan maganar, ba su taɓa jinta daga gurin wani ba. Maybe wata ƙiyayya ce da ni da shi, shi ya sa wa ransa, saboda haka ya ga bara. Na faɗa maka sunan mutum ne saboda ka kare abin da nake faɗa. Shi wanda ya faɗa min cewa Sunusi ne ya gaya musu wannan kalma, an ce ɗin ma ba wanda ya gaya masa, shi ya shirya abinsa. Yaya ni da nake jin wannan waƙi'a ta taɓa ni kamar ta taɓa iyalina, za a ce na yi farin ciki? To amma mutum yana son ya aiwatar da wani abu, yana da damar da abin da zai faɗa ya faɗa.
Ba kuma ka ni ban buƙaci sai na faɗa da shi a lokacin na yi rubutu almizan wannan kalmar da kake faɗa, ka koma ta lokacin waƙi'a bayan jaje da ne na yi hira da Aliyu Sale. Na ɗauko wannan maganar na kuma ce wanda duk ya faɗi wannan magana ya ƙirƙira min Allah ya isa ban yafe masa ba. Shi ne ko ba shi ba ne ko ma waye. Ya za a yi arne ma in za a kashe shi kace kai farin ciki, balle ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka na aƙida. Wannan yana daga cikin abin da nake faɗin, yana daga cikin abin da ba zan yafe wa duk wanda ya min wannan ƙazafin ba har sai mun tsaya gaban Ubangiji. Kowane ne shi kuma ka ji daga bakina. Lokacin na yi kuka da hawaye, amma na bar wanda duk ya wannan ƙirƙirar na bar shi da Allah. Wannan kalma an ce da yake faɗa shi ya ce, dan a bakinsa ake jinta. Kuma in shi ya ƙirƙira tsakanina da shi Allah ya isa. In wani ne ya gaya masa ko ma wa ya gaya masa tsakanina da wanda ya faɗi wannan Allah ya isa. Shikenan, iya magana ta kenan. Sannan ko misali da aka ci gaba da haka ni ban fasa shiga sabga yan uwa ba, da sharaɗin matuƙar sun gayyace ni ina zuwa, in ba su gayyace ni ba ina gefe. Shikenan. Yanzu ku da kuke gaita ta ina zuwa ko ba na zuwa? Wasu na nan suna yaɗa cewa ai ba na shiga duk sabga yan uwa. Nakan ce a'a, ba na shiga sabgar da ba a gayyace ni ba. Ba na shiga, musamman irin wannan yaɗa ƙarya. Kuma yanzu misali jiya ba ya fassara kansa a idon mutane ba? Ha? Menene abin da ya kama sabga Imam Hussein daga shigo muka tashi ka fita? Saboda haka wannan ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah kuma ya tuna zai haɗu da Allah. Ya ji tsoron Allah ya tuna zai haɗu da Allah. Shi da masu yaɗa irin wannan. In mutum yana tuna wannan to wasu abubuwan ba zai yi ba. Amma idan idonsa ya rufe ya makance, kamar yadda muka sani, mutum ya ajiye tsoron Allah gefe guda yakan iya duk abin da ya ga dama. Ƙarya da gaskiya yakan iya yaɗa ta. Saboda haka wannan ba zan ci mishi komi ba, kuma ba ni da wata magana ta ƙoƙarin ko in kare kaina ko a'a, wani ba abin da ya dame ni. Kamar yadda ni na ci gaba da tafiya ta, duk wanda ice yana yi da ni maraba, wanda baya yi da ni sauka lafiya. Shikenan.
Amma mutane irin wakilin 'yan uwa na Kano ba za su so Sharif Shibili ya ringa kusantan 'yan uwa idan suka ba shi gayyata ba. Su yayi maganganu kausasa ga Malam Sharif Shibili har inda yake nuna cewa su ba za su lamunci a gayyato tarkace da shara zuwa markazozinsu ba ko zuwa wasu gurare da suka keɓanta da shi. Sannan ya yi maganganu na suka da ƙage da sharri dangane da malamanmu na ra'ab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba su kariya, ya ci gaba da dafa musu, ya ci gaba da agaza musu a wannan yunkuri da suke na yada ilimin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Ya yi maganan cewa su an san su da haɗin kai da neman haɗin kai da kusanto da al'umma. Waɗannan al'ummu wanda suka haɗa da 'yan ɗariƙa da Tijjaniya da Ƙadiriya da Kiristoci har da ma wasu ɓangare na Salafawa. Saboda haka su ba za su haɗa kai da wanda aka yi musu hujumi a waƙi'an a 2015, ya yi musu dariya, ya yi murna, ya haɗa kai ma da waɗanda suka yi musu abin da suka yi musu. Shi ma ya ce ma a yi musu abin da aka yi musu, saboda su waɗanda suka sa aka yi musu wannan abin su ji daɗin yaɗa shi'anci. Na'am, to insha Allahu zan yi warwara dangane da waɗannan tuhume-tuhume da ya yi.
Dangane da malamanmu. Amma magana akan Sharif Shubli wanda ya yi Sheikh Sharif Shubli, lallai shi wannan bawan Allah ba zai so su zauna inuwa da shi ba, saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, ba zai yiwu ba. A kuma irin su Malam Sharif Shubli da kuma malaman ra'ab, kusantar su ga 'yan uwa barazana ce gare su da kuma harkar gaba ɗaya da kuma kasuwanci da harkar take da jinanan mutane, wanda shi ma ɗin ya kawo irin waɗannan maganganun cewa ana kasuwanci da su, aka zo a zauna tare da su, a ɗauki hoto, a nuna an musuluntar da su, an shi'antar da su. To kasan an ce Bahaushe ya ce wanzami bai san jarfa. To insha Allah da sannu zan zo in tunkuɗa waɗannan shubuhohi da ya kawo. Shi irin waɗannan ɗan uwa ɗin, abin da suke so shine idan aka gayyaci mutum ya zo majalisunsu, shine ɗaukaka malam birbishin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin abubuwansu da kuma maganganun da suka dinga yada bayan waƙiyar 2015 shine ita wannan waƙiyar ba a taɓa yin ta a doron ƙasa ba. In fact, waƙiyar Karbala ma ba ta kai wannan waƙiyar ba ta 2015. Kaga wannan shine baƙin zalunci, ka ɗauko wannan waƙiyar ka haɗa ta da ta Imam Hussein, wanda babu inda suka haɗu. Na farko, Imam Hussein alaihi salam tun kafin zuwansa duniya Allah subhanahu wa ta'ala ya labarta wa manzo abubuwan za su samu da jikansa Imam Hussein alaihi salam. Shi sa lokacin da aka haife shi, lokacin da manzo ya ɗauke shi, manzo ya zubar da hawaye saboda abu da zai samu Imam Hussein alaihi salam. Yanzu ya yi ta ishara shi kanshi Imam Hussein tun yana ƙarami ya san abin da zai same shi. To amma me ya sa lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya je gurin, bayan makiya sun zagaye shi, duk da haka bai daina kiransu zuwa ga tafarkin Allah ba, bai daina nusantar da su haɗarin da suke so su jefa kawo kansu ba? Wannan kenan. Sannan na biyu, shi Imam Hussein alaihi salam shi tare mai hanya aka yi, su kuma 'yan uwa su suka tara hanya. Na biyu, shi Imam Hussein alaihi salam nasiha ya dinga wa waɗannan runduna ko sa fasa wannan ƙudiri nasu domin su samu rabo gobe kiyama. Duk da yake ya riga ya san wannan abun ya riga ya zama hatman maqdiyan, shi ya faru da shi, amma bai daina jan hankalinsu don ya nema musu uzuri ba. Bilhassali ma shi lokacin da kwamandan nasu ya lura cewa maganganun Imam Hussein alaihi salam sun fara yi waɗannan mutanen tasiri, saboda ba su san shi ba, yawancinsu an yi kirkiri ƙarya ne aka gaya musu suka yi aiki a kai. Lokacin da ya zo yana gaya musu shi waye, ga haɗarin abin da za su, ya fara raunata zukatansu da komajinsu. Shi kwamandan yaƙin yasa aka fara kai ma Imam hari. Saɓanin abin da ya faru a Husainiya a lokacin nan na irin tsagalgalewa da rashin kunya da rashin dattaku da su ‘yan uwa ɗin suka dinga yi a gaban waɗannan mutanen. Alal akalla ba sa'ansu dai a cikin waɗannan wanda suka tsaya a gaban suna faɗan waɗannan maganganun. So kaga babu mulazama, babu inda za ka haɗa waɗannan abubuwan guda biyu. Su ‘yan uwa hannayensu ya jawo musu waɗannan abubuwa ɗin. Ba mu ce kamar da ke cewa wai an yi murna, an yi waye waye da sauransu, ya yi wa mutane ƙage da shari. Duk da yake shi Sharif Shubli ya nuna cewa Ba zai yafe ba sai an je gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala sai ya yi shari'a a tsakaninsu. Amma duk da haka, kafin a je kiyama, ya kamata mutane su fahimci irin waɗannan mutanen makaryata ne. Na farko kenan, yaudara suke ko ba sa so mutane su fahimci hakikanin gaskiya. Lokacin da waƙiya ta faru, sai suka canza al'amarin, suka nuna ai su jami'an tsaro ne ma suka turo mutanen su zo su yi wannan abu, ba wani hanya da aka tare. Shi ma malam ɗin ya faɗi cewa ba wani hanya da aka tare, kuma ya san abin da yake faɗa ba haka ba ne, saboda ɗansa na gurin. Na sha maimaita wannan abu cewa Muhammad ɗansa yana gurin, har yi waya da Malam Hamza a lokacin. Malam zai tambaye shi me yake faruwa, Allah ji kansa, ya gaya mai abin da yake faruwa. Me malam ya ce? Yace malam ya ce kowa ba zai hana kowa ba. Kaga a lokacin ba compromise kenan. Shi Imam Hussein ya ce musu in ba za su bar shi ya karasa inda zai je ba, to su bar shi ya koma. Har a lokacin fa Imam baya shirin yaƙi da su, amma mala ce ba wanda zai hana kowa activities ɗin shi. Tunaninsa a kashe mutane, ya ɗauki hotonsu ya yi business. Abin da kuke yi, abin da su waɗannan mutanen suke yi, shi ne kuma suke jifan wasu da su. A cikinsu ma wanda bai da irin waɗannan ra'ayoyin nasu, shi ma ba daɗin harkar yake ji ba. Abinda wasu mutane ba sani ba kenan. Kwanan nan Ala da Tsoho ya rasu, Allah ji kansa da rahma. Lokacin da Mala Yakubu ya zo yake jawabi a wurin ta'aziyarsa, ɗan tsokacin da yi wanda na sa wannan abunan nashi "Kukan Kurciya", wannan jawabin nashi ne mai take "Kukan Kurciya", saboda akwai saƙonni a ciki wanda yake nuna maka ita kanta harkar akwai waɗanda ake yi da su, akwai wanda ba a yi da su, akwai waɗanda suna amfani da iliminsu gurin tafi da al'amura ɗin, akwai kuma waɗanda a'a, su suna promoting wani ne ba Ahlul Bait alaihi salatu. So waɗancan ɗin su ne yan lebe. A cikin jawabinsa, bayan ya yi bayanin waye Mala da Tsoho da kuma irin gudunmawar da ya bayar kusan shekara 40, da irin ribaɗi da suka dinga zuwa a daji, waɗanda waɗannan yaran ba su san me ma ribaɗi ba, ba su san me ake nufi da shi ba. Ya ce sun je sun yi kwana 40 ba su ga gilmawan ɗan adam ba. Su irin waɗannan mutanen da suka dinga ba da lokutansu da komajinsu domin haƙaƙuwar wannan hadafin a wancan tafiya. Amma a ƙarshe Malam Yakubu ya yake cewa Malam Adamu Tsoho ya rasu ba salary, ba gratuity, ba pension. Har ma ya tambaya kan to ya yanayin gidan, ya ce gidan ma da yake ciki na aro ne, a daidai lokacin da jagora yake kwanciya a gidan miliyan 350 ko fiye, da kuma wasu ire-irensu ga waɗanda suke ƙarƙashin shi, irin rayuwar da suke yi. Su abin da irin masu Sunusi suke shine wanda za a kira legalizing irin waɗannan abubuwa ɗin. To su kuma irin su Sharif Shubuli, abin da suka sha na ilimi amana ne. So lokacin da suka zo suna bayani a irin waɗannan guraren, suna bayani ne na ilimi da kuma ɗabi'u da akhlaq na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda idan ka ɗauko shi ka kara shi da jagorancin harka da irin waɗannan wakilan harkan 'yan gaban goshi, za ka fahimci akwai nisan sama da ƙasa. To kuma irin su Sharif Shibli, dan suna magana da 'yan uwa ɗin, za ka ga suna magana ne da zukatansu da kwakwalansu. So wannan kuma yana zama barazana ga irin wannan mutumin. Na farko dai ba shi da ilimi da zai iya gaya wa su 'yan uwa ɗin irin waɗannan gwalagwalan maganganu ɗin da zantuka na Ahlul Bait, wanda zai ɗan fara su Da Ahlul Bait, ya kusantar da su zuwa ga Ahlul Bait alaihim salatu wassalam, saɓanin ɗaukaka wani da nuna fifikon sama akan Ahlul Bait alaihim salatu wassalam. To shi yasa dole kasantuwar irin su Malam Shibli a gurin nan barazana ne gare su, barazana ne, ba za su so. Su suna so su ce ne su Malam Shibli su ce waƙi'an da aka yi ta ma bata Karbala, kaza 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 da sauransu. Sannan kuma su sharifai ne na gaskiya, bayan da za a yi su zo gurin su kira malam su ce sanyi da hafizahullah, saboda sun san ƙarya suka yi shi ma ko ba za su yi ƙarya ba. To shi yasa ma ka je yake cewa a cikin zancen nashi wai ana zuwa, in aka zo cikin su za a zo program, za a zo a ɗauki hotuna, amma ba za a ɗauki daidai inda malam ɗin yake ba, saboda kar a je a ce almajiran malam ne. Wannan karka daɗa karka rage shine barazana ga su, har da shi jagorancin. Shi yasa shi kanshi jagorancin ya ce Imam Khamenei ya ce malamanmu su zo su haɗa kai da malam, amma malamanmu sun ki. Malamanmu ba su ki haɗa kai da malam su taimake shi ba. Su waɗanda suka ce a zo a taimaka wa malam sun san suwaye malamanmu, saboda su suka karantar da su, kuma sun san malamai ne, amma shi bai karatu ba. Saboda haka su taimaka mishi gurin tafi da wannan al'amarin da yake cewa yana yi, a seta shi, a cire mishi wancan kurafat ɗin na wancan tafiyar, a ɗora shi akan tafarkin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, kuma bai ba da dama ba. Bilhassali ma sai dinga kiransu da sunaye da laƙuba domin ya nisantar da 'yan uwa daga gare su, su daina sauraron su. Kira su da 'yan toto, ya kira su da 'yan commercial, wai suna addini don kuɗi. Wannan tsabagen zalunci ne. Sai ga video clip yana yawo na Mansur Shajari yake ambato mutanen da suke baiwa gudunmawa a duniya, ya ambato Yemen, ya ambato Falastin, ya ambato Najeriya ƙarƙashin ofishin Sheikh Zakzaki. Cewa suna ba da wannan taimakon ne saboda su taimaka ma raunana wanda ake danne su, ake zaluntar su saboda aƙida, su taimaka wa wanda aka kashe, su taimaka wa iyalan wanda aka kashe da kuma waɗanda aka raunata. Gashi kilifin yana yawo a social media, amma baka ji ya ambaci ƙungiyar rap a ciki ba. Amma saboda ƙin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarya irin na waɗannan mutanen, kun ce malamanmu suna amfani da ku su business. Sannan maganar da kai cewa ana zuwa a ɗauke ku hotuna a je a kai waje a nuna an musuluntar da ku, an shi'antar da ku, ba ku da adalci. Wasu ku ne fa suka je suka samu wani malami a Iraki, malamin nan suka zalunce shi, suka gaya mishi labarin ƙanzan kurege. Bawan Allah nan ya zauna ya dinga ƙarya cewa malam ya zo samu ya tashi a cikin mutanen Najeriya mushrikai ne, ya musuluntar da su, bayan ya musuluntar da su kuma ya shi'antar da su miliyoyin mutane saboda zalunci. Sai da aka je aka nusantar da shi cewa abin ba haka ba ne. Me dalilin da yasa sai kun yi ƙarya sannan za ku gamsar da mutanen da suke ba su san abin da yake faruwa ba a Najeriya? Har yanzu abin da ake so a yakito ku daga shi kenan. Wancan tunanin irin na salafawa ne. Ana so a kankare muku wancan tunanin na salafawa. Ba ka bukatan kai ƙarya saboda ka gamsar da al'umma akan abin da kake a kai. Saboda haka irin wannan mutumin ba zai taɓa yadda ya zauna inuwa ɗaya da malami ba. Kuma wannan abun ya shawo shi ne daga sama, tunda shi kanshi jagorancin sama.
Lokacin da ya lura cewa yaran da ake turawa waje suna karatu Iraki da Iran, yaran sun fara samuwa, sun fara zama malamai, an fara yi musu rawani, an fara samun su rawanunuka, sannan kuma sun fara yin karatuttuka suna sakin shi a social media, yana yawo mutane suna ji. Sai fahimci cewa wannan abin zai zama mishi barazana in sun dawo. To sai sa kaidi cewa duk wanda ya dawo matuƙar zai zo na a harka sai an yi sabon rawani. Ka gani ko? Ka gani ko? Saboda zaman su a cikin harkan barazana ne a gare shi, saboda abin da suka sani shi bai sani ba, kuma ya ƙi yarda ya sani, ya ƙi yarda ya koya, balantana ya sani. Su haka zai riƙe mutane ya yi musu dodorudo da zazzare idanu, alhali kuma ba haka ake yi ba, ba shi ne shi an ci ba. Kowa a Najeriya ya yi shaida cewa 2015 kafin a yi zaɓe, 'yan izala suna ta yaɗa clips a social media da gidajen rediyo da masallatansu da sauransu cewa 'yan shi'a sun je sun zauna da Atiku kuma sun ce za su ba shi ƙuri'u. A daidai wannan lokacin akwai yunkuri na political forum wanda a lokacin kamar an ɗan jawo hankalin 'yan uwa ɗin da su dawo cikin hayyacinsu, su zo su tafi da al'umma, su zo su yi zaɓe su samu wakilci domin a kare muradunsu. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya faru da su a 2015, saboda su wasu irin mutane ne wanda ba su wa kansu gata da 'yanci ba a Najeriya. Shi ɗan uwa a kullum duk da yake ya ce, kamar yadda ke cewa wai wani ɗan BBC ya same shi ya gaya mishi cewa malaman mu sun ce su daban, 'yan harka daban da sauransu, su 'yan gwagwarmaya. Da gaske ne, shi an ci daban. Wannan abin da kuke ba sunan shi shi an ci ba, sunan shi tarzoma. Kuma wajibin malamanmu ne su bar'antar da kansu ga wannan abin. Imamai sun ce ne kunu lana zainan wala takunu shainan alaina, kunu lana zainan wala takunu shainan alaina. So ba zai yi wancan ɗabi'un da waɗannan yaran suka yi a ga waɗannan sojojin sai kuma ambace shi a ce wannan ne shi an ci. Ba shi ba ne, ba ɗabi'an imamai ba ne. Ɗabi'an su shi ne karrama ɗan adam. Kuma kamar yadda na sha faɗa, wannan karramawan ne ɗan gidan Gumi ya gani ya kasa riƙe kan shi je Iran. To haka ya kamata ku zama, ku yadda wancan abin nan ɗin hanya ce wacce ba za ta ɓulle ba. So dole ba zai yi ku je ku yi wannan tsagerancin sai a yi muku abin da aka yi muku kuma sai a kira shi da shi an ci, sai malaman mu su shiru. Ba shi an ci wani, sunan shi tarzoma da tsageranci. Ba zai yi wannan abin da kuka yi sai kuma ya halatta jinin duk wani ɗan shi'a ba. Wannan zalunci wajibi ne akan malaman mu su bar'antar da kansu da sauran 'yan shi'a da wannan abu da kuka yi. So kamar yadda nake cewa, ilimi, mai ilimi da mara ilimi ba zama inuwa ɗaban, matuƙar kowanne yana tunanin cewa abin da wannan yake shi ma shi wannan yake. Mara ilimin nan sai ya san duk yadda zai yi ya lalata wannan mai ilimin a gaban al'umma. To amma al'umma ma'abuta hankali ne, ba wawaye ba ne. So za su saurare ka kuma su saurari wancan. To kuma a gurin sauraren ne za a iya bambancewa, ga inda wannan ya sa gaba, ga inda wannan ya sa gaba. To shi ne ba sa so. To shi ne shi ma jagorancin ya ɗauki irin wannan strategy.
Ya kore ka ta hanyar maganganu, ya haɗa ka da al'umma ta hanyar maka ƙage da shari. Su kamar da nake cewa a baya, kowa ya ji yadda ɗan Izala da Salafawa suke yayata cewa ɗan Shi'a sun ce Atiku za su. So kuma in sun yi Atiku, ya yi musu alkawarin zai gina musu husainiyoyi a duk Najeriya, duk jihohin Najeriya. Suka dinga yaɗa ƙarerai da sauransu. To malamanmu ba wawaye ba ne, malamanmu ba dolaye ba ne, saboda shi an ci suke yi. Wannan irin maganganun zai iya jefa duk wani ɗan Shi'a rayuwarsa a cikin matsala, saboda salafawan da muke tare da su a nan mabiyan su wawaye ne. Muna ganin irin wautar da suke. Duk wani ɗan Shi'a a wurin su jinin shi ya halatta, sai dai in ba su samu dama ba. An riga an ruɗe su da cewa shi ɗan Shi'a aƙidar shi ne zagi annabi, zagi matan annabi. Kuma da yake shi ɗan sunna ɗin, shi ba salafi, kwakwalwar kaza ne da shi. Ga karatuttukan da malaman su suka yi wanda suke nuna cewa zagin ma sunna ne, saboda ne Bello Yabo ya ce in suka yi wa'azi sai sun hada da ƙwaryar zagi, saboda Khalifa Abubakar ya yi zagi, mai gidan Khalifa Abubakar ɗin ma ya yi zagi, wa kenan? Annabi. To kaga a wannan karatun nashi shi zagi ma sunna ne, kuma wa wanzo ya zaga in ya yi zagin sabai. To amma duk da wannan kwakwalwar ta kaza da basalafi, kuma ya ce maka wancan ya zagi sahabi, sai dinga komaji zai ɗau fansa ta hanyar kisa. Irin al'ummar da muke zaune a cikin ta kenan, malamin baka sani ba. Waɗannan mutanen suna ta yayatawa Atiku, yan Shi'a Atiku za su yi kaza kaza. Abin da suke so, natijar da suke so su fitar ita ce, idan Buhari ya ci zaɓe, misali kamar yadda shi ne ya ci zaɓe, to za su je su nuna mushi cewa 'yan Shi'a ba su zaɓe shi ba. Saboda haka za su bi hanyoyi ta yadda za su cutar da 'yan uwa. Lokacin da malamanmu suka ga wannan clip ɗin yana yawo, sai su ga cewa to wannan fa wajibi ne a kansu su taka wannan al'amarin birki. Sai suka je suka yi yunkurin ganin National Security Advisor. Suka je Abuja, suna so a yi musu hanya su ga National Security Advisor, su gaya mishi implication ɗin wannan clip ɗin da yake yawo, ana so a jefa rayuwar duk wani ɗan shi a cikin haɗari, saboda salafa wannan suna son su samu wani dalili ko wani kafa wanda za su riƙe su cutar da shi an ci, kuma su amfani da wannan daman da gwamnati ta ma hana shi an ci ɗin a ƙasa. Su yunƙurin su na ganin shi National Security Advisor bai yiwu ba, sai aka haɗa su da wani wanda shi ma mai faɗa a jini a dangane da harkokin tsaro a Najeriya. Suka gaya mashi ƙorafinsu, sai ya ce musu to yanzu wannan abun ba zai yiwu a daƙile shi ba, saboda abu ne wanda yake ya riga ya zama ya shiga iska, ba zai yiwu a daƙile shi ko a karɓe shi daga hannun mutane. Abin da za su yi, su ma su je su yi taro su ce a zaɓi Buhari. A kara makalla, to kaji dalilin da aka ce a zaɓi Buhari kin, saboda a ceci ranka wanda ka ce ba za ka haɗa, ba za ka yi wahada da shi ba, shi sa'ayi yake ka rayu. To kaji dalilin da ya sa malaman mu suka zo suka ce a zaɓi Buhari. Ai an yi zaɓuɓɓuka kafin na Buhari, amma maganarsu shine ku zaɓi cancanta. Ba su taɓa ayyana sunan wani ɗan takara su ce a zaɓe shi ba sai Buhari. Sannan ko a Kaduna, abin da ya sa Malam Sale ya ambaci sunan El Rufa'i, saboda irin rawar da El Rufa'i ya taka na kare jinin ka, duk da kake kana ganin cewa ya afka masa, wanda wannan abun kai ka wa kanka.
Kai ka sai wa kanka wannan abin da ya faru da kai. Kuma laifina shine wai na gaya maka gaskiya, na ce kai ka jawo waƙiyar da kanka da kuma taimakon malam, saboda na sha faɗa ₦50 na katin waya malam ba zai ƙona ba, zai tsayar da wannan bala'i. Lokacin da Muhammad ya kira shi, da ya ba yaran maya ɗaya ce su bar sojojin su wuce, da wannan abin da ya faru ba. Amma ba hadafin shi kenan ba. Hadafin shi shine su sai an taɓa su suke girmama, wato da jinanan al'umma suke bunƙasa, suke girmama. Malaman mu suka ce a jinin ɗan shi yana da tsada, wilayan nan ba ƙaramin tsada ne da ita ba. A dinga kashe mutane a wani abu wanda yake bai taka kara ya karya ba, bai dace ba. A sanar da mutane abin da suka ce sun yi imani da shi yanzu suke so su yi, ba su gama sanin shi. Wannan irin jahilcin na abin da yake faruwa na rashin sani shi ya sa ba su ba'adin yan uwa a wani gari suka yi sallar gadir, saboda an ce masu idi ne suka je suka yi sallah. Irin waɗannan jahilce-jahilcen ake so a kawar a cikin ku. To kuma irin ku ba za su so su Sharif Shubili suna kusanta ƴan uwa ba, saboda ƴan uwa akwai masu ikhlasi da neman gaskiya. Idan suka ji maganganun su, to maganganun za su yi musu tasiri, kuma za su gane cewa amfani kuke yi da su ku yi kasuwanci. Su wannan dalilin ne yasa aka yi wannan abun. So bayan waƙen 2015 kuma ya zama wajibi ga malaman masu barantar da kansu daga wannan abubuwan. In dai har Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya aike shi zuwa ga Fir'aun, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To babu dalilin da zai sa kuma alakanta wannan tsagerancin da waɗannan yaran da suka yi a haɗa alakanta shi da shi'a. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan ka zargi malaman cewa sun tara jami'an tsaro sun bar an da gaske ne, wajibin su ne, dole su tseratar da shi an ci daga wannan wautar, saboda wannan abun sunan shi wauta da tsageranci da rashin girmama babba, wanda ya saba da koyarwar shi'a da kake cewa kuna iltizami da ita. Za ka iya haɗa kai, za ma ka iya kai ziyara ga wanda tabbas kafin shi ya kashe ka, amma ba za ka iya haɗa kai da wannan wanda yake ci rayuwarka ba, saboda ne kada 'yan uwa su saurare shi ya daƙile musu wannan wautar da suke zuwa yi suna yi ana zubar da jinanansu. 'Yan uwa sun je sun kai wa Hamidu Ali ziyara, har Almizan ta hira da shi. Kowa ya san abin da Hamidu Ali ya a Kaduna. Mun ga Hamza Al-Mustapha wanda shi ne dogarin Abacha a gidan malam, shi wannan da ba ku kyamace shi ba, sai wanda yake da wilaya. Amma shi ne wilaya barazana ce a gurin ku, saboda abin da kuke cewa kuna yi na shi'anci ɗin ba shi ne shi'anci ba. So matuƙar kuma waɗanda kuke tare da su suka fahimci cewa lallai wannan abun ba shi'anci ba ne, to barazana ce a gare ku, saboda zai ruguza kasuwancinku, ba za ku samu abin da kuke so ba. Kwanakin baya ta yiwu daga irin waɗannan abubuwan da ake kawowa ne na taimako aka kawo gidan malam na shinkafa. Shinkafan sai da ta fara duddunkulewa saboda ajiya a gidansa. A daidai lokacin ga yara can wanda aka ce su zo Abuja don struggle suna kwana ba yunwa. Maimakon a ɗauki abincin a basu, sai aka kirawo 'yan kasuwa suka zo suka kawo wasu abincin, aka yi kakara da su, suka ɗauki wannan suka tafi. Wannan shine irin jagorancin da kake cewa kuna yi, kuna neman wahada, kuna neman wa mutane islahi.
Waɗanda kuke tare da su ma suna shan azaba. To irin wannan nusantarwar ne ba kwa so irin su Sharif Shubuli su dinga kusantan 'yan uwa suna gaya mu, saboda yawancin 'yan uwa ɗin ba su san irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba. Sannan shukuran lafakaran malaman makarantarwa suke ko ba sa kyaman kowa. Akwai 'yan uwa da yawa da sukan zo makarantun mu su karatu ko ba ta nuna musu kyama ba, saboda shi ilimi amana ne. Amma ni saboda na ce ban yarda da ƙarerayin da ake yi a cikin harka domin a ɗaga malam birbishin a imma ba, to shi ne ni ne mai laifi, ni ba za a haɗa kai da ni. To ya kamata su ma 'yan waɗansu shiga hankulansu su bi ta nasihan malam. Ina maimaita, malam ya ce kada ka yi abin da baka sani ba, kada ka yi abin da baka sani ba. Su ya kamata su 'yan waɗansu tashi daga wannan baccin nasu. Kuma za ka samu daga cikin irin waɗannan mutanen yana cewa wai an raba auren wasu, an raba auren wata, an aure an yan wani sun raba aure don a aure matar wanda aka raba auren nashi. Malam, ka ji tsoron Allah. Abin da yake faruwa fa a struggle din, abin da ya faru a struggle da 'yan matan harka, kare fa ba zai ciwa ba, kare fa ba zai ciwa ba. Da yawan su fa 'yan matan nan fa sun dawo gidajensu da tsaraba fa na Abuja struggle. Da yawa fa sun dawo gidajen iyayensu da ciki fa tsaraban Abuja struggle fa. Akwai wanda fa daga cikin waɗannan masu rawanin tsumman fa yau wata ciki yar Potiskum, lokacin da ta dawo gida babanta ya ganta da ciki ya kasa riƙe kanshi, yanzu haka ma ya samu taɓin hankali. Ba a yin shi'a da jahilci. Mut'a halal ce har ranar tashin kiyama, amma ya ake yi? Budurwa sai da izinin mahaifinta malam, budurwa sai da izinin mahaifinta malam. Kuma wannan abin da ya faru da baban yarinyar na ya tabbata ne cewa bai sani ba, bai sani ba, a nemi izinin shi ba. To waɗannan kwamacalan shi ya sa su irin waɗannan malaman ko wakilan harka ba sa son wani wanda ya san shi'a ya rayu yan uwa. Mut'a ruksa ce, amma ya ake yi? Ba da jahilci ake yin addini ba malam. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya ran Malam Sharif Shubli dangane da waɗannan maganganun da wannan ya gaya masa. Amma dalili shi ne suna gani za a baɗa musu ƙasa a cikin garinsu. Idan 'yan uwa suka fahimci mecece shi'anci ta hanyar zantuttuka da karatuttukan waɗanda suka je suka yi karatu a makarantun ilimi na hauzozin shi'a suka shayar da su, to za su daina wannan wautar. In suka daina wannan wautar kuma, to su business ɗinsu ya tsaya, saboda da jinanan waɗannan yaran suke rayuwa. Kamar yadda na ce, jawabin da Malam Yakubu ya yi sunan shi kukan kurciya. Wannan yana nuna maka cewa a cikin tafiyar tasu ma akwai waɗanda su waran dani ne, an mai da su gefe. Why? Saboda su ba sa wato ba sa dancing to the tune of shi jagora ne. Shi ma shi yasa shi ma ke kiransu da laƙuƙuba, jagoran 'yan tawayya, da lokaci kira su matsorata. Sannan kuma ƙara ba malaman mu haƙuri da su ci gaba da tahammuli irin wautar waɗannan.
Kada wannan ya sare musu gwiwa. Lalle wajibinsu ne su bambance aya da tsakuwa. Ba mu ce ba 'yan Shi'a a cikin 'yan gwagwarmaya ba, amma ba duka abin da gwagwarmaya take sunan shi shi'anci ba. To kuma wannan shi ne malamanmu suka ɗauka wa kansu bambance tsakuwa da aya. Ba zai yiwu a ɗebo datti sai a zuba mu Ahlul Baiti ba, wanda sun yi umarni ga mabiyansu su kore musu shi. Mutum sai je kwama kallon shi sai ya raɓe ya ce saboda shi an ci aka yi, kuma ƙarya yake, ya sani ƙarya ne. An tara hanya, ku yarda kun tara hanya, amma hukuncin da gwamnati ta yi muku ya saba hankali, zalunci. Wannan shi ne mizani na adalci. Kuma malamanmu, kamar yadda kake cewa wani ya ce kaza kaza, inda shi ne, in shi ne ma aka cire mai hanya haka zai yi. Daga cikin malaman ma akwai wanda ya je JCI, kuma abin da ya kai su JCI saboda mutane daga garuruwa suna zuwa suna ba da shaida mummuna akan yan uwa, shaida mummuna akan yan uwa, kuma ba suna danganta wannan abun da yan uwa bane IMN, a'a, Islam Movement, a'a, suna danganta wannan abun da shi an ci ne. To sai zama wajibi a kansu su je gurin domin su ba shi an ci kariya. Daga cikin abin da Malam Sale ya tambaya a wurin, tambayi shi shugaban zaman, inda a ce ba 'yan uwa ba ne suka tara hanya, wasu ne, wasu fira na daga cikin musulmi, za a yi musu abin da aka yi musu? Ya nuna zalunci ne wannan abin da aka yi musu. Amma da rashin adalci ka ce wai ana murna, wai an ce maganin wanda da aka yi maganin su domin a za shi an ci zalla. Ya kamata yan uwa su shiga hayyacinsu da hankulansu. Ya ishi mutum dai da na gaba ake ganin zurfin ruwa, da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Wanda suka yi wa gwagwarmayar ma hidima tun daga farkonta zuwa yanzu, ga irin yadda suke karewa. Ƙarshe, kamar yadda shi malam ɗin yake cewa ita gwamnati use and dump ce, to gwagwarmaya ma haka take, use and dump ce. Matuƙar dai ba za ka kulle idon ka ce duk abin da aka yi daidai ba ne. Matuƙar za ka ga wani abu na kuskure ka yi tsokaci a kan shi ko ka nusantar, to kai ɗan tawaye ne, kai ɗan tawaye ne. To ban taɓa ganin kuma inda aka yi tafiya haka ba gaskiya, ban taɓa gani ba. Ga shi dai masu shajara yana cewa ga irin abubuwan da suke bayarwa, saboda abubuwan da ake jiwa ake gaya musu cewa gwamnati ta nema Brothers hujumi ne a kan shi an ce kuma ƙarya ne. Shi Biraza shi bai yarda da gwamnati ba ne, bai yarda da ita ba, rusa ta zai yi. Kwanaki a cikin wani tattaunawa da na yau da wani ɗan wani ce ka yi adalci, ka yi adalci. Waɗannan da kace za ka rusa sai su riƙe hannunsu, kuma wa ya sa ka, wa ya ce ka rusa su, wa ya sa ka? Ka gani? Akwai wani jawabi da Malam Hamza Marigayi yayi, duk da yake wani ɗan waye ce nisa nake kiran sunan Malam Hamza, nace sunan Malam Hamza Marigayi Allah ji kansa. Wato abin da yasa wani lokaci nake kafa hujja da shi, shi jigo ne a gwagwarmaya, ko ka yarda ko baka yarda ba. Idan za a rubuta tarihin gwagwarmaya ko za a yi documentary na gwagwarmaya, dole sai yana da portion babba mai gwaɗi a cikin gwagwarmaya. Lokacin da yan uwa suka tursasa shi ya magana akan malam waye, malam waye gwagwarmaya, lokacin da ya zo ta'arifin malam, ya ce malam wani mutum ne wanda ya ɗaukar wa kansa, kaga ya ɗaukar wa kansa aikin annabawa. Kuma sa shi so in a wancan lokacin ya ɗaukar wa kansa wancan aikin, sai ya zo yanzu sai aka samu wannan ci gaba na istibsari. Allah subhanahu wa ta'ala cikin lutufin shi da kyautarsa da rahamarsa Da ya kalli zukatan mutane a wancan abubuwan da suke cewa shi suke nema, kuma ya ce la yudi'u ajral muhsinin, sai wa mutane baiwa da tagomashi da kyauta da wilaya. To don me ba za a karɓe ta da hannu biyu ba a mutunta ta? Sai a ga to su waɗannan ma'abuta wilayan yaya suke tafi da al'amuransu na rayuwa da kuma addini, tunda dai wancan abin an fahimci gurɓatacce ne. To ya Allah subhanahu wata'ala kuma zai maka haka, sai kuma ka nuna butulci, domin butulci ne ka ƙi yin abin da su a imma ɗin suke so. Wannan butulci ne da a'imma. Ka ɗauko waƙiyar Karbala ka haɗa ta da malam saboda kana son kai promotin malam. Zalunci ne wallahi, wannan ba karama ba wallahi. Imam Husaini lokacin da Shimr ya taka ƙirjinsa, kai da kake cewa ba za ka haɗa da kai da wani ba, saboda ya gaya maka gaskiya kuma ya bar'anta kanshi da wautarka. Imamu Husaini alaihi salam lokacin da Shimr ya taka ƙirjin shi yana so ya cire kanshi, a lokacin Imamu Husaini yana ce mishi, ba za ka ƙi aikata wannan abin da aka umarce ka ba, lamunce maka aljanna. Haba malam, ya fi yaƙi Imam Hussein fa. Imam Hussein yana kwance cikin jini, amma bai daina nema ma waɗannan mutane rahama ba. Amma kai ka ce wai sai an tuba an dawo. Ku wahada a gurinku shine a zo a bi ku. Shi yasa kwata-kwata ba ku fahimci shi an cin ba ma. Kwata-kwata ba ku fahimci da shi an ci ya sa gaba. Wahada shine duk a tattaro a ce ga mu mun zo gurinku. Ba haka shine wahada ba malam. Ba haka shine wahada ba. Kuma wannan ne yake nuna level ɗin mutum. Imamu Ali alayhi salam yana cewa mutum ɗan adam yana tattare ne a ƙarƙashin harshen shi. Lokacin da ya yi magana to za ka gane waye shi. Mutum ƙimarsa da daraja suna tattare a ƙarƙashin harshen shi. Da ya yi magana to zai bayyana shi waye shi. Ka gani, ya kamata mu tausaya wa al'ummar nan, inda da gaske tausayin al'umma. Kuma kafin a tausaya wa su al'umma din, a tausaya wa su ƴan uwa din wanda suka ce suna neman Allah subhanahu wataala kuma za su bi Ahlul Bait alaihim salatu wassalam. A tausaya musu da Allah, a tausaya musu, a daina jefa rayuwarsu cikin kunci da bala'i. Alhali shi kuma jagoranci bai sa abin da yake faruwa ba. Misali, na kalli wani video clip na wani program da suke ko idan mikiya ne ko wani abu mai kama da haka. Sai shi presenter ɗin yake tambayan wani daga cikin wanda wani comrade cewa ga Ahmadinejad wanda ya shugaban ƙasan Iran, ga irin rayuwar da yake, ga irin albashin da yake karɓa a inda yake koyarwa bayan ya sauka daga shugabanci. To me yasa su shugabannin Najeriya yake kaga irin wannan mutumin da irin rayuwar da yake, idan yana shugabanci sai ya kawo wani policy wanda za a shiga tsanani, to mutanen shi za su yi saurin fahimtar shi saboda irin rayuwar su yake. Amma me yasa su shugabannin Najeriya gaba ɗaya su ba haka suke rayuwa ba? Duk polisin da za a kawo wanda za a samu takura, to a kan talaka yake karewa, su baya shafan al'amuransu. To shi ne sai yake mishi bayani cewa to ai su in ka ji sun kawo wani al'amari, duk wani al'amari ne wanda su ne zai amfana, ba ruwansu da mabiyansu. Duk wani policy za su kawo to su zai amfana, cutatarwan kuma yana komawa gurin mabiyansu ne.
Ka ɗauko shugabannin Najeriya ka ajiye da jagora, ka haɗa su gani. Me bambanci, malam? Menene bambanci? To wannan ne ba sa so ‘yan uwa su gane. Menene bambanci, malam? Akwai wani hoton ɗan gidan Sheikh Sistani wanda yake trending a social media. Ka duba rigar da ya sa, malam. A bayansa duk ta koɗe, takalminsa duk ya siɗe, ya je kasuwa ya ce fa ne. Waɗannan su ne mayin Allah malam. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa khiyaru ibadullah man idza ru'u dhukira Allah wa shiraru ibadullah almashya'una bin namima albaghuna li bur'a'il aiba. Malam, bayin Allah na gargaru su ne da ka gansu za su tuna maka Allah, saboda su libas ɗin da suke sa libasu takwa ne malam, ba libasu shura ba, libasu takwa. Ka kalli malaman mu mana ka gani. Idan ka ce suna cuwa-cuwa suna samun kuɗi, ai shi kuɗi baya ɓoyuwa malam, kuɗi baya ɓoyuwa, jin daɗi baya ɓoyuwa malam. Amma saboda zalunci ya kafa maka hujja da masu shagari da irin gudunmawar da suke ba harka da sauran raunana musulmi da ake cutatar da su a faɗin duniya. Ka kawo mana malamanmu ko guda ɗaya ko wata ma'asasa da take taimaka musu, kuma da sauran ma za su bayyana. Wannan inda kuke kuna zuwa kuna karɓo kuɗi da sunan shahidai, kuna hawa kai, kuna hawan motocin fiye da miliyan 100, kuna gina gidaje. Kwanaki malama ta sai motoci ya yi mata irin kahaya ɗin nan a Abuja. Aka ce mata malama ga ma a yan uwa akwai ƙwararrun direbu, ta ce bata yarda da su ba, amma ta yarda da su ne lokacin da za su zo su ba da jinanansu a Abuja. In za su zo su ba da jinanansu a Abuja wannan akwai yarda, amma ta ba su wani abu wanda za su inganta rayuwarsu ba ta yarda da su a nan gurin ba. Amma in kun koma gefe ku ce wai ana nema wa mutane sauƙi, ku ji tsoron Allah. Kuma ya kamata su ma ƴan uwan su buɗe idanuwansu, kamar nake ta daga na gaba dai ake ganin ake gane zurfin ruwa, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka je ka duba yaron Dr. Mustapha ya zama incapacitated, ya samu permanent deformity saboda spinal cord ɗin shi ya samu matsala. Duk gudunmuwar da baban shi ya bayar a harka wannan bai cancanci a fitar da yaron nan waje a nema mai lafiya ba don a gyara rayuwar shi. Ya kamata ku samari ku hankalta, ku hankalta. Wannan kuma shi ne abubuwan da malaman mu suke jawo hankulan ku zuwa gare shi, suke nuna muku da irin su Sheikh Sharif Shubli. Shi yasa ganin su a irin a cikin yan uwa ba zai wa irin wannan mutumin daɗi ba, ba haka suke so ba, saboda zai kawo naƙasu ga businesses ɗinsu.
To ina masu su zage-zage da soke-soke akan Said cewa wai ya ɗora wa kansa aikin annabawa. Daga cikin raddin da wannan mutumin da yake yi wa Sunusi Abdulkadir raddi, yana kawo misali da Hamza, yake ce Hamza alami ne na harka Islamiyya, dole in za a buga misali da harka a buga. Shi ne ce to alami a wanne mahanga? Abu Sufyan alami ne a musulunci, amma wane kala? Ɗansa Muawiya alami ne a musulunci, amma wace kala? Yazidu alami ne a musulunci, amma wace kala? Manzon Allah alami ne a musulunci, wace kala? Imam Ali alami ne a musulunci, wane kala? Sai da Zahra alami ce a musulunci, wane kala? An lura? Ai sunnatullahi ce, walan tajida sunnatullahi tabdila au tahwinan. To wannan mutumin sai yake da wannan batun yake. To daga cikin sukan da yake cewa zai wai sai abin da yake yi shine ya dora kansa. To yanzu tambaya daga Nijar, dattijo ne, tsoho ne, bawan Allah nan har yanzu yana nan. Lokacin da muka rayu a fagen ne, ni lokacin ma ina ƙarami sosai, shi kuma na san karatun bokon sama da sannan yayi nisa a boko. To sai muka na ce daman Malam Muhammad kana nan, muna ce masa Muhammad Cuba, haka ake cewa da shi Muhammad Cuba. Na ce daman kana nan, ya ce ina nan. To a wannan gurin da muke tattaunawa muke batun harka, ya ce ai harka mu haka Allah ya ga dama yi mu. Ka gani Gidanmu ma ni an yi wa mahaifinmu bishara da kaji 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 daga Nijar masarauta, gashi abin da ya faru, ga abin da ya faru, har ya zama aka haife. To yanzu masu sukan su sai su ce wai su suka ɗora kansu. Ya za ka ce da wannan? Saboda tsabar kawai abin da ya shafi son su ƙaryata bawan Allah ko su ci zarafinsa. To kamar misali yadda nake faɗa jiya, in ya ce sai da bai da ilimi, bai da ilimin shi'anci kuma ba shi'anci yake ba, haka ma sunna suka ce bai da ilimi kuma ba sunna yake ba ko. Sannan in ya tsaya ya auna matsayar Imamu Khomeini Quddisa Sirruhu a Iran a wajen mujtahidai da ya tashi gabansu yana da'awa, sun ce ya bai fahimci, bai san, ya jahilci shi'a, haka suka ce da Imamu Khomeini. Kuma har Allah ya bashi nasara a kansu da abin da ya shafi rashawan wancan lokaci da wace ƙasa ne ma wanda suke da abin da ya shafi America misali, har ya sa mata shaidanin akabar da irin wannan munafikan masu raina a jabalinsa da kafiran duniyan. A hakan Imamu Khomeini ya rayu a tsakankaninsu, kuma Allah ya yi abin da ya yi da shi har zuwa yanzu nan da ake a ciki. Har ma Imamu Hussein ya tarihin cewa a Imamu Khomeini yake cewa wahalar da malamai suka ba shi muraji'in, to abin da ya shafi America da Isra'ila da su Rasha nan ba su ba shi wannan matsalar ba. Saboda me? Sun ce shi jahili ne a cikin al'umma, suna ta kuma kawo shubuhohi daban-daban na cewa abin da yake jahilci ne, alhalin su ne suka jahilce shi. Har sai da suka kai duk tawazun Imamu Khomeini suke cewa da kashe-kashe yawa, cewa ya sa ana kashe mutane, kuma in ba imami ma'asumi ba ba wanda ake zubar da jini a ƙarƙashinsa, takurawa faɗa zike shi, kuma Allah ƙara bashi miya biyu. Da suka masa wata ƙwaƙwalwa wata rana ba fa a zubar da jini sai a ƙarƙashin imami masumi, sai a ƙarƙashin sahabar asar wa zamana, ce to inda umarninsa muke yi fa. Wannan kaga magana ce, idan da umarninsa kuma muke yi fa, ko ba ku lura ba. To haka Imam Khomeini ya ta fama da wannan ja'iran da ake ce musu muraji'ai na lokacinsa. Dan ban ce muraji'ai ne, ce ja'irai. Shi kuma ja'iri abin da ake nufi wanda ya koma gefe ya sauka shoulder dama, shi a ja'ir. Ka gani ko? In aka ce ja'iri, to waɗannan mutanen da suke zuwa nan su ta maganganu a kansu, sai waɗannan malaman su ne suke karantar da su. To bisharar da muke ba su, kamar yadda iyayenku da suka shayar da ku ilimin da kuke cewa sai da bai san shi ba ko bai iya menene ba, Allah ya bai Imamu Khomeini nasara a tsakankanin wayannan miyagun malaman da sunan muraja'ai. To haka nan za ku gama munafuncin ku kuma gaban ku Allah ta'ala zai yi abin da ya yi alkawari zai yi da wannan bawan Allah ta hanyar bishara manya-manyan waliyan Allah da suka faɗi cewa za a yi shi. Wannan makircin naku ba abin da zai hana, da kulle-kulle ta gefe da na cikin gida. Ta inda muka gane wannan makircin ma sai ta ne suka haɗa da su waɗanda ake kira na cikin namu ɗin. Yanzu su waɗanda suka tsokane suka ce zarafin sayid ɗin, kuma su ne wai suke yaɗa abin. Yanzu nake jin labari su suke yaɗa abin wai a hankalta. A'a, na ce to ai shi ma mai zagin a ciki ya faɗi wannan magana. Jawabin da Malam Yakubu ya yi da yake cewa ya batu akan sadaukarwa ta Sheikh Adamu Tsoho Jos, ko ya yi nuni kan cewa ya sha gwagwarmaya, an yi kaza, an yi kaza, duk ba fansho ba gratuity a duniya wi. Me yake nufi da wannan magana? Ya sadaukar ya yi saboda Allah, ko ba haka ba? Ya sadaukar ya yi saboda Allah. To shi wancan sai yake cewa wai abin da ya fassara maganar Malam Yakubu kukan kurciya. An lura cewa sun sha wahala wai ba a yi da su, in ji wannan mai yin raddi, ko ba ku lura ba? To shi kuma da Sunusi Abdulkadir ya zagi ko ya ci zarafi ko ya ƙazafi ga Sharif Shibili, shi kuma sai ya ɗauki ƙazafin da Sunusi Abdulkadir, dan mu ma nan duk mun yarda ƙarya ce yayi shi Dr. Sunusi ɗin, ba gaskiya ne ya faɗa ba abin da ya faɗa akan Shibili. An lura har ma lokacin da ke cewa sanda ya tashi buɗin nan ya fita, da Allah ya kai ni wajen lokacin da ake masa ana ta bashi haƙuri ya zo ya gaisa, zai zubar da darajar haka da mutane. Na ce ni kuma da ina nan zan cafi abin magana ne in yi wata waƙa. Na ce da ina nan da na karɓi lasifika ce zan sarkin borin Kano da saurin bori kake. Ka ku ai zai yi kwana in an ba an ce ma da ai wannan bai da bambanci da ɗan bori ai. Na ce wallahi da ina wajen ya fita ɗin nan fu Ni kuma take maimakon in bashi haƙuri kawai karɓar lasifika zan ce sarkin borin Kano da saurin bori kake. Na san ko ai za a amsa ko? To dan Allah wanda ya ce zai wannan mun goyi da bayansa? Mu ma ba mu yarda da abin da ya bi balanta ne su sai. To kaji shi wancan da yake cewa jawabin Malam Yakubu wai kuwan gurja ne. To ni kuma sai na ce kai kuma naka wannan jawabin da kake shi kuma haushin kaza. Ai Sunusi ne ya muku. Amma me za ku dira kan Said? Kuma da yake shaidana gana kawo misalin wai shi nan mai jeho shubha ne cikin harka. Sai na ce to ubangidanka shaidan ya riga ga irin wannan shubhar ko? Na san za ku tuna lokacin da muke karatu a nan. Annabi Dawud da ya ce yana da buƙata a bashi dama zai gana da shaidan. Yana ganin cewa kaman zai iya samo kansa. Har Allah subhanahu wata'ala ya ce masa anya kana ga zaka iya da shi? Allah fa ya ce anya zaka iya da shi? Annabi Dawud ya ce inda an ban dama ina da abin da nake so in gaya masa. Sai aka ce to shikenan kana iya. Sai aka sa Jibril ya je ya kira masa shaidan za su tattauna. Sai abin da ya shafi Jibril ya je ce da Iblis ya kai tsinanne, dama yana ganin sai ce me kuma me? Ya ce ai ko wani akai to me? Ya ce Annabi Dauda ne ya ce yana son ya magana da kai. Ya ce shikenan. An lura? Sai ya zo wajen Annabi Dawud ya ce me kake kira na? An ce kana nema na. Annabi Dawud ya ce masa eh haka ne, na ga wasu azaba ne guda ko bakwai ne ko na dan manta a lokacin ko tara ce ya ce mana ko bakwai ne lokacin da muke karatun da nan mun faɗa ko kala bakwai ko tara. Ya ce kowace ɗaya ta ƙunshi azabar lahira all ɗinta, kuma kai sai amma kala tara. Abin ya girgiza ni, na ji tausanka. Na ce abin dama ne magana da kai tunda abin nan dai ɗaya ne. Ko yaushe ka je kai sujuda a kabarin Annabi Adam na Allah ya ce ya yafe maka. Me zai hana ka je kai sujada na Allah ya yafe maka wancan azaba da aka tanadar maka ta zama ka tsere? Sai ce da nan wannan ne ma. To shi ma ka ce ban haƙuri. Wa kenan? Ka ce shi ma ya ban haƙuri, ka san dai ai ya zalunta. Ka san dai na yi aiki. Ba mai ilimi na yana tunƙawo shi ma da ilimi. Eh kuma haka ne, shi yasa ya jayayya ma da Annabi Adamu. An ta da yaro gaban sa wai jahili. Kuma an ce ya bi shi bayan zama a tsatsan sama kaza har zuwa kan sai da Zahra sai da ya soka Iblis a wannan lokaci. Sai ce to shi ma ka ce ban haƙuri. In yana so in je in sujada a kabarin Adam shi ya fara. To tambaya ku ji. Da shi da Allah ya kamata ya fara. Waye ahalat taqwa wa ahlul maghfira? Allah ne ahalat taqwa a bihi wa ahlul maghfira a nemi gafararsa. Amma Iblis ya ce shi ma ahalat taqwa ne yanzu a gun Allah. Ahlul maghfira ne shi ma a wajen Allah. Annabi Dauda ya ce je ka tsinan ne dama an gaya muni cewa ba lalle ba ne ka yarda da abin da zan gaya ma. Ya ce a aikin banza ai kai ma dai dan ya fi ƙarfin ka ne. Dan ka san ya fi ƙarfin kowa ne. Gara ni na yi jarunta duk ƙarfin sa ya zalunci na ce masa ya zalunci, kaga zai sa masa shi ba. Duk buwayen Allah da ya zalunci ni gara ni na gaya maka gaskiya, kai kuwa wa ya sani dan ƙarfin sa ne kawai ka yi ka faɗi gaskiya. Annabi Dauda ya ce Allah ya tsine maka je ka, wai zai sakala masa shubha. To shi ma wannan mai jawabin na Kaduna mai lahan ɗin nan da an ce wai ko Sheikh Hafizu ne, da na ji muryar da har nake tambaya jiya nake ce anya ni fa muryar nan ba ta yi min kama da ta Sheikh Hafizu ya Sa'id ba. Dan uwan su Malam Garba ya kace a lalle wani ne an ce dan Kaduna ne. To kuma na ji lahan din, na san lahan din Sheikh Hafiz Sa'id, kuma wannan na ji lahan ɗinsa irin kwabo da kwabo irin na Hamza Lawan yake. Nace wannan diyan da aka yi a gurin Hamza duk da ya kira kansa da ɗan Ra'af ko Hamza Lawan kuma shi me ya kira kansa shi da ɗan Ra'af. Ka san ai da bambanci da ɗan Ra'af da ɓangaren shi Hamza Lawan ɗin ko a dunkule a harkance ake kiransa da yan commercial ko yan business, ko da yake ya ce Malam Zakzaky ma dan shi ma dan business ne, yana business da jinin shuhada ko haka ya ce wai a nasa raddin da yake. To sai ya zama tana cewa a Hamza Lawan ɗin da kake cewa babban malamin ku ya je wannan kwamiti da aka kafa na shaidancin gwamnatin Najeriya, ai ba ya je ya jawabi a wajen ba lokacin, kaga ai yana da yaƙini sai bai da rai. Shi Hamza ya yi jawabi yake bayyana shi ma tare yake da Sayyid bai da uba a ruhi kamar Sayyid wane ne, duk da English language ne aka yi amfani da shi a wajen. To sai yake cewa Malam Zakzaky ubansa ne na ruhi kaza kaza ma ya zuzzuga Malam Zakzaky da sauransu. An lura? Saboda haka duk abubuwan da gwamnati ke faɗa ba haka ba ne. Sai wannan mutum ya kira wai Hamza Lawan ya ce ci jinin yan uwa ne Da abin da yake faruwa da wannan zuwan da ya dole ne da kuma duk shi'a, wai hukuncin da gwamnati ta yi tana nufin duk wani ɗan shi'a jinin sa ya halarta saboda 'yan harka, kuma 'yan harka ba 'yan shi'a ba ne, 'yan tarzoma ne, kamar yadda ya siffanta. Wai shi 'yan gwagwarmaya almajiran malam Zakzaky ba 'yan shi'a ba ne, 'yan tarzoma ne. To Hamza Lawan ɗin a wajen bayan samun yaƙinin sai ya rayu bayan kashe shi da aka yi, sai alƙalami kuma ya canza. A nan suna da burin daman an tanade shi ne a madadin in an kashe Said to za a ƙwace abin da jagoranci da shi a sun ɗauka Said ne kansa, sai ya zama an ba Hamza. Sannan kuma kowane gari suna da wakilansu da suka dasa. An lura daman sun tanada duk jikin su ma sun ca faɗa duk jikin wani wakilin yan uwa na gari, to suna da nasu. Wannan in ba wannan shi zai rufe. Kwanaki akwai wani a garin haka da ya nuna wasu yara yake ce musu kuje yanzu gashi nan malam ɗin ya kamaci Malam Yakubu yana ta jawo ku jikinsa. In ya mutu maganin da maga wai in ya mutu ai maganin da za ku yi. Kun lura da wannan magana? Ko babba ne ba, in ya mutu maganin da za ku yi. Ma'ana wanda zai biya maye gurbinsa tanadi ne na jahiliya da irin waɗannan mutanen. Misali ina kawo wannan misali ne da shubha da wancan yake jeho a ciki. To in baka manta ba, tunda ka kira Hamza babban malamin ku har lokacin ke cewa Allah ya ji kansa ya yi fama ya yi gumurzu. Shi ya yi jawabi ya kira ku ya ce dukkanin shaka-shakan nan na 'yan rap fasikai ne da ma'anar fasikanci. An lura ya kira duk kana ja malaman ku. To shi Hamza da kansa ya ce duk malaman ku na rap ɗin nan fasikai ne da ma'anar fasikanci. Amma yanzu da ya tashi baje wata hajarsa kaji sai ya fake da cewa kaza kaza Hamza. Kuma nan ga Malam Suleiman yayansa ne Alhaji wa yake Tijjani, lokacin da ake waƙiya na faɗi suna ne saboda ko za su tuntuɓe shi. Tuntuɓe shi wani shak ne na 'yan rap ya bugo min waya. Sanda ake waƙiya, ranar da ake waƙiya Zaria, yana tuƙa mota, akwai wani ɗan uwa a cikin mota suna magana akan waƙiyar Zaria suna tausayawa, sai ga waya ta zo kuma hands free ya sa. Sai wannan shak yake cewa wannan abin da yake faruwa a Zaria kar ku tausaya wa 'yan buraza su suka jawo kansu. Kar ku tausaya 'yan buraza su suka jawo kansu. Suka yi tiris lokacin kuma suna ta magana ne akan ana zalunci. To yanzu fatawa ta zo ka a tausaya. Yanzu za a canja daga jaje a koma murna. Ko ba ku lura da wannan ba. To malamin da ya kirawo Alayhi Tijanin ɗan ra'ab ne a cikin malaman naku. Ko ya ce wai ba su yi murna ba, ko da aka ce barranta sun barranta da yan uwa, lalle su yan uwa yan ba shi a suke ba, hauragiya ne. To abin da nake kawo misali a nan gurin, shi wannan mutumin da yake ta wannan surutai, duk wani abu wanda ya kawo da batun su sai wane ne bai da karatu ko wane ne, a haka da rashin karatun Imamu Khomeini Allah ya bashi nasara. Karatun nasa shine ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki, da karatunsa ya amfani wajen har kuma da kuje kuka yi karatun ƙarƙashin falalar da Imamu Khomeini ne da ya kuka samu dama ma zuwa Iran ɗin ku ce kun yi karatu a Hauzatul Isra'iliya ɗin. Ko ƙila na ce Hauza Isra'iliya ya ce to kaza. An lura haka suka yaye ku kuka zo kuma kuke. To kamar yadda kuke kuma haka Allah zai taimaki Malam Zakzaki ɗin da ku da Isra'ilan da American da jahiliyar ta Najeriya. Ai ba aikin malam da kuka kashe shi Allah ya tada shi, shine ya tada kansa, da kuma duk makircin da suke hada a cikin harka Allah ya tsamar da yan uwa, mu muka kare kanmu daga sharrin su. To Allah ne mai magance komai, ka gani ko? To haka wannan mutum ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, yake keta alfarma ta sai da magana akan sai yana sa kaya masu kyau malamai a Iran. Wai ya kawo misali da wani ɗan gidan ko Ayatullahi Tabataba'i ne ko Ayatullahi imma ɗan Ayatullahi Tabataba'i ko nan, wai ya je kasuwa ce fa ne da su ɗaɗɗan takalmi da abaya ko ɗaɗɗiya. To ai wannan shi ya ga dama ko? Kuma sannan nau'in shigar mu anan yanzu ni ba gani ba almajiri na yanzu wani ya ga wannan kayan ba sai ce mai kuɗi bane ni ko? To ai haka mu shigan mu urfin mu haka kayan mu yake anan. Kuma ko yadi mai sauƙi ne aka yi masa ɗinki irin namu na mutunci, aka shiga ta mutunci, za ga mutuncin ya bayyana a cikinsa. Su kuma can dama wannan kalar kayan da kake gani suna ta malamansa haka yake, wannan yadin da a bayan nan da waye. Ko a taɓa wani marja'i ya ɗinka shadda a ciki ya sa a baya, su haka nan urfin su yake.
Ka gani ko? Har ma nake bashi misali ce kuma in ya ajiye irin wannan in zai gane taƙawa, ya za mu bambance a baya mai tsada da mai araha a idonmu? Wani ma sai ya samu mai tsada in bai iya kwalliya ka ganta kwalliyar ba ta ba. Sai a samu wani bawan Allah da ya iya kwalliya ya sa a baya mai araha, kaga ana bin sa a baya saboda ya haɗu. Ko baka lura ba? To saboda haka sai nake ce masa mu ma ajiye irin wannan misali. Yanzu in haka ne duk duniya ba wanda ya kai bature taƙawa. Ta ce ba a sa libasu taƙawa ba, libasu shuhura. Libasu shuhura wai kayan da zaka samu ya ɗauki hankali ko a rinƙa kallon ka ko wani abu makamancin haka. Duk akwai wannan batu a fiƙihu in ana kawo na libasu shuhura. Amma su a can yake na shuhura, kuma ko yanzu na je da wannan rigar a haka a Iran sai an kallon saboda ba irin kayan su ba ne ba. Ko yanzu mu nan mutum ya zo da rawani da abaya, musamman ya je ƙauye, ya yake zama? Ta wata rana Malam Alkanawi an yi wata ƴar hatsaniya ana wani cikin sun taho ga rawaninsa ga abaya, sai wani soja ya leƙa ana yin ciki, sai aka ce wa'annan yana da tambaya wai sai tambayi Malam Kanawi ya ce a kuma kalla kai kuma daga ina kake? Malam Kanawi ya ce ni daga lahira nake. Ya ce eh. Allah ya ce masa daga lahira nake. Ya ce a ai abun ba na faɗa mace a to ba ai gane ni ne ba kai ba ko shiga ka ga ba irin taka bace, to daga lahira na to. Ce da daidai ba ku je Allah ya kiyaye. Yanayin shiga ce ba irin wanda aka saba da ita ba ko? To zai zama shuhura a wani garin, a wani gun ba shuhura ba ce. Shigar da kake cewa ayatul lahohi din suna yi, bari mu ce ayatul lahohi, kila ce wannan ai kayan jam'in Allah, to an yi din ko? To shikenan jam'in sa na maraji'i, bari in ce maraji'i ko zai dan mijin sauƙi sauƙi. To kayan da suke sa su ma sun wani waje wani garin libasu shuhura ne. Kamar kuma mu ma yanzu kalar kayan mu in mun je wani wajen zai iya zama libasu shuhura. Kayan da Fulani suke sa, sai nake cewa ma aje duk wani libasu shuhura da sauransu. Yanzu in haka ne, in dai batun kasa kaya ne yan ƙarami ba manya ba ko ba masu tsada ba, duk duniya ba masu taƙawa turawa. Duk kuɗin bature ka taɓa ganin sa da babbar riga da hula da ya ciki da riga mai aiki? Me yake sawa? Aha, kila ma gajeren wando ya sa da yan t-shirt shikenan, kuma kayan kenan na zuwa unguwa da ɗaurin aure da gaida sirikai da waye kenan. Duk duniya ba wanda ya kai bature a taƙawa. To yake su kan Malam Zakzaki wai yana sa manyan kaya, kaga suna baƙin cikin manyan kaya. To har da ma wannan irin ɗabi'un na kuɗin yake sa ake sa ku ba ku iya kwalliya ba. Shi ya saba da nasa malamin daga hularsa mai raga sai yar doguwar rigarsa mai kama da kendir, ko kamar da kendir, kullum in ka gan shi kamar kendir yana ta ƙona kansa, yana ma bayan Allah hasada. To shi wannan bawan Allah haka da ya dinga ta cin zarafin sai da akwai abubuwa da ya faɗa da daman gaske. Batun kwangila da jini, wai ana karɓo kuɗi daga waje. Lokacin ba sun su yaran nasu da suka zuba a harka ba suna su kansu Malam Yakubu da cewa suna cin kuɗi ba. Malam Yakubu ya yi wata addu'a ya ce kuma Allah ina so ka amsa min yanzu. Duk masu cin kuɗi da sunan harka a Hausa a majami'u da ƙasashe da suke karɓo kuɗaɗe da ƙungiyoyi da sunan harkar nan, Allah ka tona musu asiri. To ai a satin ne Allah ya tona asirin masu aka faɗi wanda suka rubuta adadin shahidai da ake da su a harka. Duk wata ake turo, na manta adadin kuɗin da ake turo kowane shahidi guda ɗaya. An lura suke karɓa. Tambaya, in sun karɓi kuɗin sai suke kaiwa? Ai an faɗi wanda ake bawa, amma su tunda da sunan harka ne suke karɓo, kuma sai ne yana kurkuku. Kafin ashe kurkuku ya gaya mana yaushe aka taɓa turowa harka irin wannan kuɗin da yadda Sayyid so nawa Iran ɗin take masa ta yi bai karɓa. Daga cikin asakalan ma da suke saboda sai da taɓa cewa da maraji'ai mu ba mu buƙatar komai in ba addu'a daga gare ku ba. Su kuma suna zuwa su yi maula su ce za a gina musu makarantu. Muku nan yanzu nan ba makaranta muke karatu. Mutum ɗaya ne daga cikin nemansa da yake ya gina a basa ake karatu a ciki, ba wani da ya zo daga waje ya zo ya ce zai gina abin da ya shafi makaranta, ko ba ku lura ba. To da sunan sai a gwamnatancen Najeriya da waje Iran take kowace ƙasa ce da take ba da taimako, ya gaya mana wanda aka karɓa da hannun sai. Kuma shi wannan da yake faɗa an karɓa ɗin ya faɗa wa su waye sai ya karɓo. Da yake yaransu ne ba za su tona musu asiri ba. To amma lokacin tonon asirin ɗin ya yi, ko da su zai ba su yi magana ba, to yanzu ku da kanku za ku tona kanku asiri, ku tona yaran ku asiri na cikin harka ɗin da suke karɓo kuɗi ɗin da sunan shahidai, amma kuma ga 'yan shahidan na cikin halin la haula wala quwwata illa billah.
Ka gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwan sai mu taka a hankali. Shubuhohi yake kawowa cewa yana so ya ankarar da 'yan uwa Malam Zakzaki yana rayuwa yana fantamawa. An ƙyale wakilai da sauran wasu 'yan uwa na daban wai suna rayuwa cikin wahala. Wa ya gaya ma muna yin addinin nan ne don Malam Zakzaki ya ba mu kuɗi? Ko kuma wa ya gaya ma muna harkar nan ne don mu sa ido a abin da Malam Zakzaki yake yi na rayuwarsa? In wannan ne ai wasu sun riga ka. Ba an yi 'yan zuhudu ba? To me bambancin magana 'yan zuhudu da magana wannan mutumin? Cewa Malam Zakzaki yana ana dafa wake da shinkafa a gidansa lokacin ma. Wai an ga rariyar ƙofar gidan malam an ga ɓawon ƙwai. Ɓawon ƙwai fa tun wancan lokacin. To kaga 'yan zuhudu sun riga ka irin waɗannan abubuwan. Ka gani ko? To duk haka dai ta inda ya shiga ba da nan yake fita ba da sunan wai yana wa Sunusi Abdulkadir raddi. To daga baya ne ma muka gane lalle wannan abun set up ne. Tunda yanzu su Dr. Sunusi su suke yaɗa abin da yi. Cin zarafi ne ga zai sosai. In kana da ƙaramin imani irin wannan abin da shaiɗan yayi. Yayi wa Annabi Dawud cewa ai kai ma kana goyon bayan Allah ne dan ka san yafi ƙarfin ko ai gara ni na gaya maka gaskiya saboda to irin wannan abubuwan ne duk a ciki. Amma da yake shi kuma wai suka ce wai a hankalta ba bambanci da a hankalta da kukan kurciya. To shine ni kuma nace kai kuma jawabin da kai shi kuma sunansa haushin kaza wuce kan dami. To amma dai ku ci gaba da abin da kuke insha Allah. Mun yadda mu dama mu kaga ba malamai ba ne ba. Mun yadda da jahilcin mu ne ake jan mu ga shi'ar da ba daidai ba. Amma kar ka manta ko da yake ba ku yarda da Shehu Dan Fodiyo ba. Daga cikin bisharar Dan Fodiyo ya ce shi wannan Sharafuddin in yanzu zai saba da malaman zamaninsa ba na ƙasa ba kuma na duk duniya gaba ɗaya. Zai saba da su domin zai zo da abin da su ba su san shi ba a fiƙihunsu ko na makamancin haka. Duk a bisharar Shehu Dan Fodiyo ya kawo. Idan ka ɗauka malaman Najeriya ne, ba yanzu muna fassara Ƙur'ani ba muna batun manaƙib ne na Ahlul Bait ba. An taɓa yi kafin bayyana Sharafuddini? An taɓa karanta aya an ce wannan al'ake nufi? In ba da bayyana to shi ma wannan sabon ilimi ne ɗin daga cikin ilimi. Kuma sannan har wala a ce ma haramun ne biyayya ga azzaluman mahukunta. Shi ma sabo ne a wajen duk da an yi Ɗan Fodiyo tura sun rusa daular ne in ba dattijo ba wanda zai gane irin wannan abin da su sai suke faɗa. Kuma daga busharar Ɗan Fodiyo duk da sun ce shi ma ba su yarda da shi ba. Don akwai wani ne ya taɓa zuwa muka yi magana da nake cewa ya ce su ba su yarda akwai wani abu shi ta jadidi ba. A shi'a ba ta jadidi. An lura? A shi'a babu da haka ya ce, haka ya ce mini a lokacin da muke magana da shi. Sannan kuma na ce masa to yanzu Shehu Dan Fodiyo ya za ka ce? Shi ne yake ce min ai shi Shehu Dan Fodiyo a wajensa bai da bambanci da abin nan kamar Sheikh Isa Waziri ya kwatanta shi da shi. Muka yi maganar Imamu kuma ne barkaji. Irin su ɗin ne. Sai ya ce min shi a wajensa Imamu Khomeini da sarkin kasuwa duk ɗaya suke. A Fodiyo ya zo ya same ni yake muke wannan magana, ya ce da Imamu Khomeini da sarkin kasuwa a wajensa duk ɗaya ne. An lura? Na ce masa jikan annabi ne. Kamar a lokacin Shehu Dan Fodiyo ma nake cewa yawwa ya mun magana na ce ni ina son ka Alzakzaki ɗan Zahara jikan manzona. Ya ce wa ya ce Malam Zakzaki sharifi ne? Har nake ce masa in ko ba sharifi ba ne ba da Ɗan Fodiyo da shi Imamu Khomeini to ina ɗina kalkautar ba ta da wani amfani da aka saukar da ita. Domin ko in dai ina ɗina kalkautar a hadafi da manufan da Allah ya saukar da ita ne ba za a samu wani mutum ba da zai ɗaga tutar gidan manzon Allah in ba ɗansa ba ne kuma a bi shi a yi nasara. In har Ɗan Fodiyo ba sharifi ba ne ko Imamu Khomeini ko wannan da'awar da sai da yake in ba sharifi ba ne to ina ɗina ba ta da amfani a cikin Alƙur'ani. Domin ko hadafin da Allah ya sa aka saukar da shi ana annabi gori in ya bai da na baya. Yanzu ba ga jahilai suna ɗauka jahiliya ta ɗauki matakin karkashe zuriyar su sai da ba. A tunaninsu in sai da bai nan in sun kashe shi shi ma shikenan harka ta mutu, haka suke nasu mafarkin ko ba to ire-iren waɗannan abubuwan misali su aƙidansu kenan dama na soki burutsu akan duk da alamai da sun motsa sa ce ilimi. Taƙama da iya magana da hikima da ilimi ita fa ta sa Mu'awiya ya jayayya da jagoran wanda annabi ya ce masa babul ilmi. Kuma kai ka san salon maganar Mu'awiya da yaudararsa da ya gani a Arabiya abin da yake ya san me yake a Arabiya. To wannan tinƙahon ne sai ya sa ya ƙare rayuwarsa yana jayayya da wanda manzon Allah ya ce ba ana madinatul ilmi wa aliyin babuha.
Da takaman ilimi. Da takaman ilimi ne Iblis ya yi inkarin Annabi Adam. Da takaman ilimi ne Iblis yake ganin cewa shi fa ya kamata a ce shine shugaban kowa da kowa. Sayyidul khalqi ajma'in, ba Muhammadu Rasulullah ba. Da takaman ilimi ne ya ɗauka shi kuma da gaske ne an yadda yana da ilimi din. Allah ya bashi abin da ya bashi, da gaske ne kuma ya yi ibada. Allah ya bashi, amma hasada da ganin kyashi. To hasada Iblis ta hana burin Annabi Adam ya cika? Ta hana na burin manzon Allah ya cika? Kaga bai hana ba. To kuma ku dinga ta yi insha Allah wa Allah yana. Amma abin da za mu ga ma bai kamata a ce dan wani ya muku abu ku huce haushin ku kuma akan malam Zakzaki ku dinga fito. Amma mu mun ji daɗi da kuka yi haka din, kun gwada mana ku ko suwaye. Kuma na san cewa in yaudara ce da batun wai kai zaka kawo ka jefa mana shubha akan su Sayyid, to malaman ku suka dinga jefa ta akan Imamu Khomeini, amma bai ta nasara ba. Ko da magana ga ta yi tasiri ga wani ya yarda ya ce eh da gaske ne sai, tunda ya ce wai da farko an ɗauko harka da gaske addini za a yi, amma daga baya wai sai da ya canza. Duk a cikin mutum ya saurari jawabin, tunda na ga su dakta ɗin na ɗauka masu za su yi masa raddi, na ɗauka za su yi masa raddi ko dan kai tona musu asiri. Ka gani ko? To abin, amma abin da yake wasu ta abu ne wasu ne suke yaɗawa wai a hankalta. To a hankalta da me? Sai ka ji jawabin nan zaka san me suke nufi da a hankalta din. Ka gani ko? Sai ka ji jawabin. To daɗa dai wannan alal aƙalla mu dai mun san wa muke bi, yawwa, kuma mun san dan me muke bin sa, yawwa, mun san dan me muke bin sa. Sauran na tattare da makusantan da masu wasu taɓargazozi su kuma da su rinƙa su fake suna tare da Sayyid, to su ma in za su ɗauki darasi sai su ɗauka. Ko kwanan nan nake cewa wata sissa ta je ko Abuja ne suka je haka, su wai su bayan an gama abin da ake so suka zo suka same su, kuma wasu na kusa da Sayyid ne, sai suke ce musu wai akwai wacce take buƙata abokin kwana a cikin ku? Wai su na kusa da Sayyid ne kuma akwai wadda take buƙata abokin kwana a cikin ku? Har dai suka sarraha kai, har ma dai wata suka same ta, an ce mana ke bazawara ce, in kika ba mu haɗin kai za ki zama woman leader a Kano a cikin 'yan harka. Shine ta zo take bayani, dama haka kaza da kaza yake faruwa. Na ce to su sai dai suna hannun jahiliya, sai dai ku yi haƙuri. Kuma an kewaye su da duk wani abubuwa na shubha, su su ja baƙi waɗannan su fasara. To kafin Allah ya ɗauki mataki akan ku sai ku, don Allah ba zai bar su ba. To kan Allah ɗin ya ɗauki mataki akan kun ga dai abin da yake jawo ake yi. Bawan Allah ya dan wanda abubuwan sa zuwa ga Allah madaukakin sarki, kuma kun sa mutane suna ta zagin sa a gefe, kuma da wanda ya zagin da ku ɗin da kuke aikin da alhakin naku ne. Shi ba ruwansa ba abin da ya shafi al'amarin sosai. Mu kuma da kuke mana wannan, in dai kuɗi ne mu ba muna harka dan a ba mu kuɗi ba ne ko a nemo kuɗi a biya, a muna yi ne dan mu sami yardar Allah subhanahu wata'ala. A gani ko don neman yardar Allah muke abin da muke. Saboda haka kawo shubhar mai kawo shubha ba abin da za ta yi mana. Kuma duk wani inkarin da kuke, iyayenku su suka fara wa Imamu Khomeini kuma yayi nasara a kansu. Ga sai da Khamenei ko hafizahullah, lokacin da nake ce muku jiya ɗin nan sanda Shahid Ibrahim Ra'isi ya shahada, akwai irin ubangidan wayannan mutanen da bakin rawanin sa ba yake magana da harshen Turanci yana sukan Sayyid Khamenei, wai ma shine ma ya shirya a kashe Shahid Ibrahim Ra'isi saboda an zartar da cewa in baya nan Shahid Ibrahim Ra'isi ne zai gaje shi, saboda yana son ɗansa. Ya faɗi sunan ɗan, na ɗan manta sunan ɗan, ban tuno shi ba lokacin da kwanaki da ne magana na faɗi sunan ɗan da ya faɗa. Yana so ɗansa ya gaje shi, kuma ya ɗan zuga ɗan ya ce shi ma dai da gaske ne, ya yi karatu ya yi da waye da sauransu. Amma dai wannan makircin yake ambata Sayyid Khamenei, wai shi ne malami fa da baƙin rauni. To yanzu wannan a duniyance me zai nuna? Ka gani? Kaga an saka shubha ne ga ma'abota addinin da na waje. To wannan aikin ubangidansu ne shedan. Har yake cewa duk da kana naɗa baƙin rawani kana da awar kai jikan annabi ne. Da Sayyid Khamenei fage. To shi ma wannan a maganganun siyasa yake cewa ba a so sai Sharif Shibli ya zo saboda mai ilimi ne, malaman harka ba su da ilimi. Sharifin gaske ne ba irin namu wai na ƙarya ba. Wa yake nufi? Hafizahullah. Shi Shibli sharifin gaske ne. Har nake cewa to wannan bayanin da kake gaba ɗaya shi kansa Sharif Shiblin ba zai yarda da kai a wannan magana da kake ba. Domin ku cin zarafi ne.
Kuma daga ɓangaren mutum dan ka gane ba 'yan harka ba ne, ba da yawun harka aka yi wa Shibili wannan ba. Na gaya ma da ina nan ka ji waƙa da zan yi. Allah ya rufa masa asiri ba na wajen. Ka gani ko? To sai ya zama tana cewa kai kuma ka huce. Kuma sannan Alai Adamu shine wanda ya fara ɗauko hoton Sharu Shibili da ya je ya yi wa sai da gaisuwa, ya duka suna gaisa da sai shahadar su sai da Ahmad. A maganar suna Abdul Qadir kuma ya ce shi Shibili bai wa sai jaje ba a shahadar su sai da Ahmad. A waƙiya bai masa jaje ba. Ka irin da ya kawo abubuwa ko kuma ya kawo batun waya ya sa wani ya duk wannan ba ruwanmu da wannan ƙadiyar da ya ce wani ya saki matarsa an yi waye. To kai masa raddi daidai da shi da batun shi kuma yana da 'ya'ya kaza na waye na banza, duk wannan kai da shi ne. Da kamata ya shi zaka surfa ka casa shi, ka surfa shi, ka daka, ka sheƙe, ka tankaɗe, wannan ku akai ne. Amma lallai ba zai yiwu Sunusi ya taɓa ka kuma ka duro sayar ba. In ko haka haka to za mu ce to dama akwai wani abu da biyu. Yasa mu muka kira da ka kira jawabin Malam Yakubu ta ce ko kurciya, mu mun kira yi magana ka da cewa haushin kaza huce kan dami. An lura? To kuma alal aƙalla dai wannan saƙo ne. Da na ce Malam Badru ba sai an yi kaza ba, amma dai a iya kaza. An lura? Saboda wannan saƙo ne kuma shirye miki da duk wanda zai taɓa Malam Zakzaki. To insha Allah mu kuma mun shirya. Ani ba mu san sunansa ba, mu san waye ba. Akwai ɗigon da za mu ƙara sawa. Ni na san duk wanda ya zagi Malam Zakzaki yana da matsala a zuwansa duniya, yana da matsala a tarihinsa na rayuwa. Idan ƙarya ne wannan mutumin ne wannan audio ɗin, a je a bincika har wala yau. Wannan ai mubahamin abu ne ɓoyayye ko da wanda suka san shi ƴan uwansa na jika su je su binciki wanda ya wannan jawabin a madadin yana Sunusi Abdul Qadir Raddi ya ci mutuncin Sayyid. Ni ba na ce na sani ba, amma dai yana da yaƙini ba mai cin zarafin ɗan Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, mubasharun bihi qabla maji'ihi, wanda aka yi bishara da shi tun kafin zuwansa, kuma kowa ya san an yi bishara da shi kafin zuwansa, kuma wani ya miƙe, kuma sannan wanda ya wayi gari ya zama ayatullahi alhaqiqiyya, wanda aka kashe Allah ya ƙi yadda ya mutu, fa iza sha'a ansharahu ɗin nan ta tabbata su kashe, Allah ya ga dama ya tada shi duk a gaban ku, kuma da umarnin malaman ku aka yi masa wannan abun. Idan wannan bai isa muku gane aya shi bawan Allah ne na daban ba, mu a wajen mu mun gane shi bawan Allah ne na daban, da kuma a cikin mu da almajiransa ne wasu abubuwa suke faruwa tare da su, manya-manyan ayoyi da suke faruwa tare da almajiran sai Zakzaki, wani ya samu ciwon da ba zai taɓa yiwa a warke ba. Amma wanda kake cewa ba mu da alaƙa da shi ya ce wai siffanta waƙi'an Zaria da Karbala zalunci ne. Ba mu da alaƙa ko musu ƙalatin da abin da ya shafi Imam Hussein da abin da aka yi wa Malam Zakzaki. Saboda Imam Hussein manzon Allah ya bushara abin da ya same shi, ya ce za a yi masa kaza, za a yi masa kaza, za a yi masa kaza, har ya yi juyayi, ya yi kuka. Kuma bayan ya faru ga abin da ya faru, Imam Hussein shi kansa ya san za a yi masa abin da aka yi masa. Amma tambaya, akwai wani slogan da ake, wani shi'ar na duniyan shi'a gaba ɗaya, kullu yawmin Ashura wa kullu ardin. Me take nufi wannan? Kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala, da me da yaya? Tambaya ce wannan mutum ya je amsa mana. Me kalmar kullu yawmin Ashura take nufi wa kullu ardin Karbala? Kowace rana Ashura ce, kowane bigire kuma Karbala ne. Ma'ana in dai mutum zai tafi ala khatsil Husaini, to definitely azzaliman zamanin sa sun masa abin da aka yi Imam Husaini. Idan aka yi masa kuma abin da aka yi Imam Husaini, yana tare da Imam. Me yasa ake kiran mu da Husainawa? Me yasa ake kiran mu da Husaina? Da Imam Husaini ya ce hal min nasirin yansurna labbaika ya Husaini, muka ce menene taimakon da za mu yi Husaini? Mu gaya wa duniya hadafin fitowar Imam Husaini. Suna kiransa neman mulki ya zo, shi kuma yana nufin ya fito ne dan islahi ga al'ummar kakansa. Menene hadafin kiran Malam Zakzaki? Menene hadafinsa? Islahi. Ko malaman duniyan da muke muna gaya masa abdun muslih, bawa mai gyara wanda Allah ya tada shi dan yayi gyara. An lura? To.
To wa'annan mutane ya ce wai a siffanta, dama na taɓa jin wani ya kira ni daga ko daga Abuja ko na manta dai ko daga Kaduna ko Abuja, cewa ok rubutu ne afuwan na gani cewa Uzairu Badamasi mawaƙin harkar Islamiyya ka daina danganta waƙiyar Zakzaki da Karbala. Ba la nisbata bayna Zakzaki wa Imam al-Husaini salamul alaihi, ba wani dangantaka tsakanin waƙiyan gyalle, saboda na ce mu kalli gyalle su mu kalli Karbala. Su kuma yaran su da suka zuba nan cikin gida, su kuma sai suka ce wa wannan waƙar wai ina wa jahiliya ishara ne. Na san ba ku taɓa jin wannan magana ba. Wai ina wa jahiliya ishara ne da wannan waƙar su yi wa malam Zakzaki abin da aka yi wa Imam Husaini. Su wa'annan yaran na su kuma haka suka faɗa. Yau na taɓa faɗa wannan magana ne. An lura har suka sa wani shi kuma ya waƙa ba za a maimaita Karbala ba. Kun lura? To me ma'anan kullu yawmin Ashura? To ba za a maimaita ba? To yanzu ba a maimaita ba? Yanzu sai da hafizahullah dan girman Allah ba a kashe shi ba? Ya fi Imam Hussein matsayi ne a wajen Allah? A'a, Allah yana da wani hadafi ne na daban. Shi sa shi nasa kisan aka tada shi. Annabawa nawa aka kashe suka shahada, nawa ne kuma aka yi ta kashewa Allah yana tada su. Wanda aka yi ta kashewa yana tada su ya fi sauran daraja ne? A'a, wani abu ne na daban. Kuma Imam Hussein salamullahi alaihi da manzon Allah ya kai annabi ziyara ce kama ni ka jana zuwa gare ka ya Rasulullah, sanda zai fito tafiyan nan ya baro Madina ya taho Makka, daga Makka ya kama hanya. Manzon Allah ya ce masa sha Allahu an yaraka katilan, yace iyalina, yace sha Allahu an yarahunna sabaya. Saboda haka yace wani mataki ne da ba za ka kai shi ba sai ta hanyar wannan kisan, sannan za ka kai wannan matakin. An lura? Kuma daga bushara Shehu Dan Fodiyo da ya Sharafuddin ai ya ce duk duniya za a diran masa. Ahalin nifaqi wal kuffari wal fujjari wal husadi, irin ku mai maganan can ko za su dira wa malam zai sai sun ɗauka ma sun yi nasara a kansa, sai al'amarin Allah ya bayyana. To yanzu ma wannan surutun su sun ɗauka sun yi nasara a kansa, musamman dai lokaci gara ma da yanzu an gaban sa ya faɗi giris. Shi yasa maimakon yanzu kisan da aka yi gara su dawo da jefa shubha irin tasu ta da suka ringa yi. To dan mu gane mu fahimci me ake faruwa, a daina mana buga mana ƙwallo. An lura? Ɗaya kulab ɗinsu yana nan cikin mu, su kuma suna daga waje. Kulab ɗinsu ya doka musu, su kuma su doko. Inda ba dan malam Zakzaki hafizahullah ya taimake ku ya ce mu yi shiru ba, ai da wannan abin da ake ma duk wani abin da ba zo yanzu ba. To mun muku shiru ne, mun ƙyale ku saboda mun san abin da ya sosai suke nufi ana. Ko ya ce akwai hikima, amma ya za a ku kalli aikin da Sunusi ya kace wai a wajen sai da ya koya wulaƙancin da yawa Shibili a wajen sai da ya koya, baya so malamai su zo kusa da shi su yi jawabin da shi bai sani ba. Yanzu Sheikh Lazara san da ya fara zuwa Zaria, tambaya nawa ya ce ya rubuto dan yawa sai da ya kule. Sai ya ce a cikin jawabin da sai da ya yi a wajen da suke zaune sai ya zama gaba ɗaya amsar tambayarsa ce bai buƙata ya karanta ta. Amma ya ce sai da ya shafa a jikinsa ya ji ko takardar ce ta faɗi sai da ya tsinta, sai ya ji tana nan. Wannan ba ayar Allah ba ce ba. Duk da su duk inda aya ta zo musu sai sun ƙaryata, sai sun ce a dalla da ƙarya banza ce. To shikenan mun ji wannan muna faɗa ne abin da ya shafe mu ne mu. An ku ba ku san abin da muka sani ba dangane da jagoran mu. Ko ku je in nazar wal ma'arifa kuke yanzu, to ku je ku in kuma kun gama ne ma har kuka ga shi abokin faɗa ne. Kuma su Buratai da sojojin Najeriya su ne masoyanku. To alhamdulillah, Allah ya bakku da naku ya banmu da namu. Allah ya tashe ku tare da su Buratai da su Buhari da abin da suka yi mana duniyanku da lahiranku. Mu kuma Allah ya shiga tsakaninmu da su a dandamalin da suke, in dai ba canza suka yi ba suka dawo ta farkin Allah da manzan Allah da ahal baiti, ba mu ba su, ba mu ba su. In ko sun canza ne to wannan kuma su da Allah. An lura? Amma mu muna tare da malam Zakzaki, muna fatan mu rayu muna tare da shi, Allah ya kashe mu a yanda muka san malam Zakzaki, Allah ya tada mu tare da shi har lahira. Ku kuma ku je ku kasance tare da sojojin Najeriya. Ya ce wai yara ne tsagera, wai ƙarya malam Zakzaki yake yi da ya ce jahiliya ce ta turo mutanen ta Husainiya suka yi abin da suka yi. Ƙarya ne a ce ba a tara hanya ba. Duk ba cikin jawabin da ya ba jama'a ba, ku je ku saurara ku ji. Ƙarya ne a ce ba a tara hanya ba. Amma yanzu ga shekara wajen 7 aka ana zuwa kotu, Kotu ta ce laifin ma da ake tuhuman 'yan harka da shi ba a yi ba. Ƙarshe ba ce aka kotu ta wanke malam Zakzaki ba? Kotun nan 'yan buraza ne? Na'am? Kila ma ko shi a commercial ɗin ba su yi. Me ma'ana an wanke mutum? To amma wannan mutumin a cikin ya tabbatar ya ce wa yayi laifi, wai mun tara hanya. Yanzu misali wannan abin da 'yan Najeriya suke da bala'i ya ciyo su, ya suna wannan abin da ake? Me bambancinsa da abin da muke yi? Nasu ba tsari, namu da tsari. To amma mutanen da ke hasidai ne, Allah ya wasai wata baiwa da su ba su da ita, suna ganin kyashi suke wannan. Wani kuma ba wai hassada ba ce ma, aiki ya karɓa na Isra'ila kai tsaye. Wannan wanda suke zuwa karatu ne waje suke ba mu labari. Akwai wani ɗan uwa da za su tafi Iraki, na ce to gaskiya da dai so samu ne da ka haƙura, amma in za ka je je ka, na bashi labari gaban ka aka ce an ɗauke mu da ni da kai wata rana. Na ce ka je ka tambayi Malam Tudu ko? Ce da ka tambaye sai ya shiru, ce da ka zo na ce maka mai shiru da magana, ya ce eh. Na ce to in so samu ne mafi alheri gara ka ya zama ga nan. Karatu ne ba, karatu fa na Allah ne ba. Karatu fa na Allah ne ba, ka nemi ilimi a wajen Allah. To bayan mun rabu sai kuma zuwa Sokoto ya samu Malam Kasim. Sai ya zama kwabo da kwabo abin da na gaya maka Malam Kasim ya gaya masa. Dai za ke gaya min duk abin da ka gayan. Shi Malam Kasim ya gaya mun. Sai bambancin ɗaya. Ya ce mini tun da an riga an yi alkawari har an yi biza mu je. Amma in zama wakilin harka a can kuma ka in yadda su gane ba na tare da su, domin in sai gane komai zai iya faruwa. Da ya je ai bai daɗe ba sai gashi ya dawo. To akwai wata na manta ko Hausatin menene Islamiyya zai kiranta, ya ce to ɗalibai a can dai ma abu da hankali ne suna kiranta ne da Hausatul Isra'iliya. Saboda a ciki ba abin da ake kawo an banda tafariki a tsakanin al'umma. Ko ba ku lura ba? To daɗa dai gashi nan kuma a cikin raddin da yake sai da a ƙarshe ya ƙarƙare da taɓa su 'yan izala ne su waye wannan kuma kai da su. Amma mu ne lalle su sai suna da haƙƙi a kanmu, har yanzu ba mu ga wani abu da za a ce wai an kawo dandamalin da za a ce su sai ba su da haƙƙi a kanmu ko kuma za a iya taɓa su ba ruwanmu ba. A'a, da ruwanmu lalle kuma ko me zai same mu akan wannan mu mun saya. An lura? Amma rigimar ku da Sunusi Abdulkadir ku je ku yi, kuma ba yau kuka fara ba. A gani ko tarayyar ku da su har yau ku je ku yi. Tun kafin waƙiya kuna tare, duk abin da yake kuna tare. In kuma kuna so asirai su ta tonuwa, to ku ci gaba da taɓa Malam Zakzaki. Dole ya tsaye da mu a wasu ɓangarori, amma akwai ɓangaren da barinsa ɗaukar wulaƙanci ne. Ai sai dai ce muna haƙuri, muna kauci ko muna juriya, amma ba ma ɗaukar wulaƙanci. To abin maganganun da wannan mutumin yi a cikin jawabinsa wulaƙanci ne ga su sayar da sunan wani shi'a. Amma kuma mu a wajen mu ma sha'a ce. Yawwa, ya yi ma sha'a da sunan shi'a. Daidai kuma daidai kuke da malaman izalan da suke dirawa, kuma group ne suna da joining da duk wani ƙungiya da take faɗa da malam da sunan komai. Group ɗaya ne an raba su ne, wannan su fito a shi'a kamar fim ne aka tsara. Kowa akwai acting ɗin da aka bashi, wani ya fito a shi'a, wani ya fito a sunna, wani ya fito a kaza a kaza. Sai ya rinka high jump akan Malam Zakzaki hafizahullah. Saboda su ji daɗin cewa ai shi'a kansu ya rabu, ba haka ba ne ba. Abu ɗaya ne. Sai da ya taɓa faɗin wata kalma, bari ni ma maimaita ta yanzu. Ya ce in dai mutum Allah yake wa za mu haɗe. To bari mu yadda maganar nan ana. In dai mutum Allah yake wa za mu haɗe, haka sai da ya ce. Ka gani ko? To wannan shine daɗa. Saboda haka nan Allah ko ba sa rabuwa. Amma wannan makircin nasu ya hana addini ya tabbata. To su ba nan su ci gaba da yi. Sun fake da Sunusi Abdulkadir ne suna amayar da abin da yake bakin su. Har yake cewa daga jawabin da Malam Yakubu ya yi na rasuwan Sheikh Adamu Tsoho Jos, wai 'yan harka Islamiyya in za su ɗauki darasi sa ɗauka. Malam Yakubu ya kawo batun irin wahalhalu da aka sha a harka da rumaɗai da aka yi jajje, sai yake cewa yanzu gashi wai an watsar da su. Su suwa? Su Malam Yakubu. Malam Adamu Tsoho Jos har ya rasu, wai ana an ɗauki kamar abin da yake nunawa sai da ya wulaƙantar da su. To wai ya zama darasi ga 'yan harka, za su ci gaba da maƙalewa ana musu wulaƙanci, da malaman harka za su ci gaba da maƙalewa sai yana musu wulaƙanci. Sai na tuno wani hadisi na Imam Ali alaihi salatu wassalam yake cewa masoyina ko da zan yanka shi ko in saka shi a wutan ƙone shi ba zai daina ƙaunata ba. Maƙiyina kuma in zan ba shi duniya da abin ciki ba zai so ni ba.
To Malam Zakzaki dan Imam Ali ne, kuma wannan irin tarbiyyar ce. Ya san masoyinsa na hakika mai bin sa dan Allah, duk matakin da za a ɗauka a kansa ba zai ji komai ba. Makiya su kuma wanda ake mu'allafa ta qulubuhum, za a taro su duk da an san cewa duk abin da za a yi musu ba za a burge su ba. In baka san abin da Imam Ali ya ce ba, to ka je ka bibiya ka ji me Imam Ali ya faɗa dangane da masoyinsa. Kuma yake cewa a daina raba waƙiya Zaria da batun wani Karbala, ƙarya ne, zalunci ne a ce abin da aka yi wa Malam Zakzaki wai irin na Imam Hussein, an zalunci Imam Hussein in aka ce haka. Amma daina kamanta Malam Zakzaki da Imam Hussein, domin Imam Hussein an faɗi waƙi'arsa, manzon Allah ya faɗa, ba a faɗi ta Malam Zakzaki ba. Kuma su a daina cewa an yaƙi 'yan harka saboda shi'a ne. 'Yan harka ba 'yan shi'a ba ne, 'yan tarzoma ne, su suka tarya sojoji wai.